To wannan al'amari ba abin da kamu shi yanzu a nan Afirka, wannan sai wannan matsala ta wannan aƙidin. Yanzu ba a shekaran jiya ba Sheikh Tahir Bauchi, Allah ji karan shi, ya rasu. Yanzu ba kun ji abubuwan da waɗansu suka fito daga cikin waɗanda suke cewa kansu 'yan salafiyun ko kuma 'yan izala, wanda su ma 'yan ɗariƙa sun yi haka lokacin da Dr. Idris Abdulaziz, Allah ji karan shi, ya rasu. Kuma 'yan ɗariƙa sun yi haka, sun ma Jafar haka, sun ma Albani haka. To wannan dukan su kakaf abin da suka yi duka ba su kyauta ba, kuma kowanne sai ya ɗauki sakamakon zunubin shi gobe kiyama in ya mutu. 'Yan ɗariƙa diya sun kafirta Ja'far, sun kafirta Albani. Wannan za su je su game da sakamakon su gurin Allah. Saboda na ga matasa yara masu zafin kai na 'yan ɗariƙar waɗanda a lokacin da suka huto suke cewa ai su Ja'far da su Albani ana cewa sun yi shahada, suka ce ba su yi shahada ba, waye waye kaza kaza ne. Suka faɗi munanan maganganu a game da waɗannan bayan Allah, waɗannan Ja'far da Albani, Allah ji kansu, Allah gafarta musu. Yanzu da Dahiru Bauchi ya rasu, Sheikh Dahiru Bauchi, Allah ji karan shi, shekaran jiya aka samu daga cikin su ma 'yan salafiyun kin wanda ake cewa ko salafiyun ko izala ko wahabiya, su ma suka huto suka ce ai an ce ma Sheikh Dahiru Bauchi ai wai bai cika ba da shahada, an ce kaza kaza kaza, ai gashi gashi. Suka aibata shi, suka ce a'a, ai wannan ai sun isa barka ma, ai yanzu tunda shine jagoran biɗa ya tahi kaza kaza kaza, shine sun sa mishi sunaye iri iri na cin mutunci. Kowanne iyayi ba wanda nake ɗarme ma gindi, amma dukansu kowa zai ɗauki kasan laifin shi gobe kiyama. Mu babu ruwanmu da 'yan ɗariƙal da 'yan izalal da 'yan shi'a da 'yan wane ne. Duk wanda ya je ya ci zarafin wani, ya ci mutuncin wani, wallahi Allah gobe kiyama sai Allah ya hudda mishi hakkin shi. Kowane ne ka ci zarafin shi, kowane ne. Dan haka kun ga bala'i na aƙida ko? Kun gani ko? Kun gani ko? To mu kiyaye, mu kiyaye. Jan hankalin da nake menene a cikin a janyo hankalinku a zamana lafiya? Miye matsalar shi? Kana so he kaje ka an maka abin da kawai malaman ka suka fara saba magaya maka, nan ba gurin ka ba ne, ka tayi can, ka tayi da awaka ta 'yan aqida ka da kake da kaje ka riƙa ji. Kun gani? Ba hana kowa bai ji aqidar da yake so, ba hana kowa shurari malamin da yake so ba. Ka yi imani da shi, tayi ka je ka shurara, kaga daidai ne, aikata abin da kake so ka yi. Amma wannan ababe na aqida, faɗa na aqida ba zai aihuwa mu baɗa mai ido. Daga cikin waɗannan abubuwa aka samu Boko Haram, ISWAP, wani ne, duka daga cikin shi ne, ba daga sama suka faɗo wannan aƙidin ba. Ina gaya muku, abubuwa ne da ake karanta a cikin littafai. Suka ga waɗansu da suka yi zahi, suka ɗauki makamai, suka ce waɗanda suke bisa kan mumbari suke muku su waɗannan manahukai ne, manahukai ne. Kana karanta mana hadisin kana cewa umirtu an uqatilan nas, kuma hallo kai ka ce ba zan je in jihadi, kai dan manahuki ne, kana nan kana tare da gwamnati, kana tare da waye, ana ba kuɗi. A to kai ma in muka same ka, kai za mu fara kashewa. Haka aka fassara musu. An ɗauko ayoyi na Ƙur'ani an musu ta'awili, an ce musu wannan aya ga abin da take nihi, wannan aya ta ce a kashe kafirai, ko kuma duk wanda bai hukunci da Qur'ani kafiri ne, mushriki ne, mujrimi ne, a kashe shi. Da haka kuma wannan gwamnati ta waye. Haka Laraba suke amfani da su su fassara musu wannan aya. Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Ai duk wanda bai ba hukunci da Qur'ani kafiri ne, ku kashe shi. Da haka irin su Boko Haram aka same su, da haka aka samu su ISWAP, da haka aka samu su ISIS, da haka aka samu dukan su waɗannan Alƙa'ida waye, fatawa ce aka ba su. To irin wannan fatawoyin shine mu muke nan muke warwarewa shubhal wannan mutane kar su faɗa, al'ummar mu ta halaka. Saboda sai kana da kwanciyar hankali za ka yi addinin, sai kana da kwanciyar hankali za ka je kai salafin salih ne, kai ɗariƙuyun ne, kai shi'iyun ne, kai waye, sai akwai kwanciyar hankalin za ku je ku yi wannan abu. Kwanciyar hankali ta kana. Amma a yanzu tura sun sayo mu gaba da wannan suke amfani yanzu. Duk wannan terrorism kin na Sahel da yawa aqida da aka sa musu za a kai su su yi kalifa, su yi kaza kaza. Kun ji yanda diskurkin da shugaban kasa yayi, abin da suke so su ma Sahel kin nan, suna so ga yanda suke so su kakkasa su, suna so a can su je su yi gashi da suna za su je su yi, suna so su zo su yi wani abu na caliphate kinsu da za su yi emira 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 a Mali, su zo kuma Sahel tsakanin Burkina da Niger su samo kowanne a ce ga wani kalifan shi. Wannan ba zai faru ba insha Allah, ba dai ba a Niger, bai faruwa. Ɗan Niger a waye suke? Ni ina da yaƙinin 'yan Niger a waye suke. Di yawa loko da kuka sani na Niger, ba wani inda babu irin mutanenmu masu shuraren wannan abin da nake, kuma ya yi tasiri a gare su. Da haka duk wani fatawa da wani mi in aka kata aka kama shubuha a Niger, za mu shahe ta. Masu bi di yawa suna nan di yawa, waɗanda suke ba su gane ba, Allah sa su gane, za su gane zuwa gaba. Mai bauta ma aqida shi je can ta bauta ma aqida shi, an ce mai shi kadai ne wannan aqida shi zai je shiga aljanna. Babu wata aqida Da zaka ce ga ta nan wai wa'annan ƴan wannan sect su za su shiga aljanna, ƙarya ce. Duk wanda ya ga ma ƙarya ce. Hadisin wannan da aka kawo ake cewa gashi da suna addini zai kasu kaso 73, kaso 72 jahannama suka yi, ɗaya ne kawai zai tsira ya shiga aljanna. Hadisi ne kuma mai rauni, kuma koma ya inganta, wa ce maka taka ce za ta je ta shiga aljanna? Babu. Saboda hadisin abin da zai nuna maka cewa don ka bai ma inganta ba, ayal Qur'ani ta za'ifanta shi, kuma zan janyo muku ayal Qur'ani da ta za'ifanta shi. Saboda kowace mutane za su rabu firka firka, amma ba wata firka rabuwar firkar akwai ta, amma cewa wayannan su ne za su shiga aljanna ƙarya ce. Babu wanda aka nuna aka ce shi zai shiga aljanna, babu. Dan ɗariƙa zai ce ɗan ɗariƙa wanda suka bi Shehu Ahmad Tijjani su za su shiga aljanna, a ƙarya ce, ba haka ba ne. Ƴan Shi'a za su ce a'a, ƴan Shi'a wanda suka bi Ahli Baiti su za su shiga aljanna, ƙarya ce, ba haka nan ba ne. Ƴan Salafiyun, Izaliyun, Wahabiyun. Yanzu ku diba ku gani irin matsaloli yanzu da suka zo mu Afirka da aka kada sunan wai jihadi. Wannan ta'addanci yanzu da yake ne yake addabal mu a cikin ƙasashen mu, wannan ta'addanci da yayi yawa yanzu a cikin ƙasashen mu, kuna ganin da ta'addanci suka yi yawa. Kuma wannan ta'addancin da wanda suke kiran kansa 'yan jihadi, na gaya muku ba daga sama bai hwaɗo. Ku gane, ku gane wannan fashin baki yau da zan yi a cikin wannan kafa iya da muhimmanci sosai. Ku nutsu da kyau ku gane, saboda mutanenmu na Afirka ba su san tarihi ba, tarihin na addinin Musulunci ma ba su sani ba, ba su san tarihin ba, ba su san daga ina aka fito ba. To addini, kamar yadda na ce muku, de nos jours la religion est utilisée comme une arme géopolitique. Addini ana amfani da shi ne wani makamashi ne na siyasa. Amma kai da aka je maka shi a Afirka da sunan addini aka je ma shi, wa'ansu za a zo musu su da sunan tauhidi, wa'ansu za a zo musu da sunan falala na abin ne gashi da suna tawassuli, wa'ansu za a zo musu da sunan kaza, wa'ansu da sunan kaza, form iri iri da ake kawo musu. Saboda wannan abubuwan doctrine kin nan a cikin wa'ancan jami'o'i ake koya musu. To su ma malaman da suka je suka yi karatu a can ba su san ba saboda menene wannan aƙidu aka sa musu. Su dai an ce musu wannan ita ce sunna, wannan an ce musu shine tafarki na salaf, shine salafus salih, a ce les trois générations après le prophète sallallahu alaihi wasallam su ne ake cewa, kamar da hadisi da ya zo wanda ake cewa qarnul quruni qarni summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum. Wannan duka a cikin wannan kafa ai duka na muku wannan. A wannan kafa karatu da aka yi ba na kaɗan ba ne aka yi. Wanda suke baki a cikin wannan kafa ba yau ba ne ake yi. A nan kafal wannan na yi tafsiri na Qur'ani ma. A wannan kafal mun karanta hadisai nan, arba'una hadis, hal wajen so uku aka sabke shi a nan. Hal kuɗi na sa na arba'una hadis wanda suka ci na ba su su je su sa kati. Kuma ni nan ba wai abu ba ne nake malumtaka sana'a na neman wani ya bani wani abu. Tunda na girka wannan ita kafa ta Ahlul Riyadus Salihin, akwai wanda ya taba bani taro? Babu shi. Amma sai dai ni in hudda daga cikin aljihuna. Ko waɗanda yau suke wannan aiki da kuke gani yanar gizo, in dai ni ban hudda ba na ba da na ce a gyara a inganta gurin abin da za a yi, matsala ce ta abin yanda sauti ko abin da za a gyara kaza kaza, sai dai in hudda daga aljihuna, saboda jihadi ne nake yi don in taimaka ma al'ummata. Ba abu ba ne nake yi don neman shahara ko neman yabo ko neman in samu kuɗi ko neman a saboda muna koya muku kaza ku ba mu kaza ko kaza kaza kaza, wannan muna ma addini hidima ne kaza kaza kaza, saboda haka ku taimaka ku kawo kaza a taimaka ma addini. A'a, ku taimaka musu da su malaman. Wannan shine. To amma mutane ba za su gane ba, zai wahala mutanen mu su gane. Suna na an bar su da rashin karatu, mutane babu karatu, babu karatu ko kaɗan. Kuma za ka gani yanzu duka wannan abu da ake faɗace-faɗace, me yake ka? Jahilci yake kawo wannan abubuwa. Jahilci. An koya maka wani abu an ce maka wannan shine tawassuli, ko an koya maka wani abu an ce maka wannan shine sunna, kana gaba da wani wanda shi bai yayin shi, kana gani kai ne kai ka tsira. To Allah ya ja hankalin mu a game da rabuwa ta addini. Dan me Allah ya ja hankalin mu? Dan me wani malami zai zo ce maka a shi salafiyun ne, shi izaliyun ne, shi ɗariƙuyun ne, shi qadiriyun ne, shi naqshbandiyun ne, shi shi'ayun ne, waye kaza kaza, duk gasu nan. To wannan bala'i Allah san sai ya zo kafin ƙarshen duniya. Allah ya faɗi mu, Allah ya faɗi mu. Amma yau Qur'ani an yi wurgi da ita, shi yasa mutane suka samu kansu cikin rudani. Qur'ani an maida ta dekote. Duk malaman da zaka suna hayaniya yanzu ana faɗa, za ga an ɗauko littafi kadiba, in ka ga Sheikh wane ne ya ce, Sheikh wane ne ya ce, in ka koma allama waye ya ce, in ka abin da koya musu a jami'a ne. Sun san me yasa aka musu wannan abubuwa aka sa musu. Sun san akwai littafan da wannan aqida za a ce ka ta karanta shi, watan ita ma ta ce ka karanta wannan littafi, saboda me?
Amma Qur'ani an maida su de côté, an maida su de côté. Addini c'est très simple. Qur'ani aka maida ta de côté, sai aka ɗauko wasu abubuwa aka yi remplacer su, da su ake hujja, an bar Qur'ani. Wani irin abu ne kai ka ce kai musulmi ne, ka bar Qur'ani, kuma za ka yi hujja da wani abu, wai kuma ka je ka shiga aljanna da shi, wai da sunan wai shine sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ka kawo wani magabaci wanda ba wai annabi ba ne, wai ka zo ka ce wai da shi za ka yi hujja. A cikin halin da muke ne fa a yanzu fa, musamman Afirka, shi dan Afirka shi yasa aka yi colonization shi, duk abin da aka jefa mishi za a bar shi ya je ita wada saman shi, su yi ta gaba, su kashe junansu, a yi diviser kinsu da addini, a yi amfani da ku ku kashe junanku. Wannan colonisation da aka zo occidental, ita ma yan boko aƙida su yaƙi waɗanda ba su yi boko ba. Suna ganin wanda ba su yi boko, duk wanda bai yi boko suna ganin shi kimar da abin da aka sa musu aka, duk wanda bai yi boko jahili ne, batacce ne. A gurin dan boko, kai da baka kai boko ba, gani yake jahili ne. Me ake ce ma intellectual? Wanda ya je boko. Kawai su boko shine intellectual. Kawai ka je ka karanta boko, ka iya horon shi, ka iya wane ne, daga sun ga mutum ya zo ya fara français, to sai a ce a c'est un intellectuel. Saboda wa'ansu suna comparer kin yin, wa'ansu suna confondre kin parler beau français et intellectuel. Sai su ce a parce qu'il parle beau français, c'est un intellectuel. To haka ne, su ga mutum ya zo ya ta surutu da français, ce kai, wannan na ga wani ma mai ilimi. Eh, shi abin da kawai harshen faranshi ma kawai shi ma ilimi ne a gurin su, c'est un intellectuel. Wani malami ya zo iya zuga larabcin shi da ya je kawai wasu littattafai wanda suka yi yamma, Qur'ani ta yi gabas, kawai larabci ne ke musu, ana wane ne, ana wane ne, kaza kaza kaza, iya musu larabci, ce kai, wannan malami ya karanta littattafai. In a bata ma karanta su zai ja su ne, abu ya rima a sha kiɗa ne kawai. Su wancan wanda les Occidents suka yi coloniser, yan boko iri irin mu wanda Allah bai huddo su ba, to tout celui qui n'a pas été à l'école kawai c'est un illettré. Même si lui, il a appris donc vraiment les Hausa, il maîtrise bien les Hausa et il maîtrise la langue Hausa, la philosophie Hausa. Donc voilà, lui, c'est kawai jahili ne. Wani ya iya larabci, jahili ne. Kawai shi wanda bai iya français ba, kawai c'est un illettré. Il va le qualifier d'illettré. Par comment quelqu'un qui maîtrise les Hausa, tu vas le qualifier d'illettré? Ah, la langue Hausa n'est pas une langue comme le français? To yau shi yasa muke nema duka wannan wankin ƙwaƙwalwa da aka ma mutane a hudda shi. Yanzu ba kun ga ba shugaban kasa, pourquoi les messages passent? Parce que duk inda ta il parle en Hausa. Là où donc les gens parlent Hausa et la région inda mutane suke jin Zabarmanci, il parle en Zarma. Les messages passent. Par rapport au message passé na 'yan siyasa da sauransu, in sun zo en français ne, al'umma ba sani ba, 'yan kawai bisu ma zuwa, saboda sun san français za a yi suke ji. Qu'est-ce qu'ils comprennent? Kawai sun zo, wani ne ya ɗauki wata dogo takardar shi an rubuta mishi, ya zo ya fara gai waye iya français da wani waye waye zai. Amma yanzu ku diba shugaban kasa, pourquoi? Shi ya gane ba yau ba, iya da wannan aƙidar, iya da wannan aƙidar, ya sani yanda abubuwan da abin da 'yan Nijar suke so ya gane, ya sani. To wancan duk su gane ba, parce que shi ya karanta abin shi tun da ya tashi, iya da wannan rêve kin, iya da wannan vision kin. Ba rana ɗaya ba ake zama révolutionnaire ko visionnaire, ba haka ba ne. A yanzu ne mu muke nema waɗanda suke bin mu mu musu cultiver kin wannan esprit kin na révolution ko d'avoir une vision. Yanzu ne mu muke yin shi. Waɗansu a yanzu za su yi adhérer su shiga a cikin wannan tafiyar da muka jima, kusan shekara 30 muke cikin wannan abin. Waɗanda suka sani a baya sun sani. Wanda yake révolutionnaire, ka diba rayuwar shi ta baya, iya so a yi gaskiya, mutum ne mai son a yi gaskiya, mutum ne wanda halin da yake hudi haka ne, bai yare na mutane, iya taimaka ma al'umma in Allah ya bashi iyayi. Ba ni ba zan faɗa, wanda suka sani ku je ku tambaye su. To wannan shine rayuwa. Wanda yake révolution da wani mi, ka diba rayuwar shi, ka je ka tambayi tarihin shi na Allah su gaya ma waye shi, ya tarihin shi yake. To za mu dawo a bisa kan hatsari na rabuwar addini wanda Allah ya tsawatar. Allah ya tsawatar. A Allah ya ce duk wanda suka raba addinin su suna tare da hushin Allah, kuma gobe kiyama ba su riƙe da komai, Allah zai musu hisabin su can. Eh, Allah ya ce innal ladzina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay'in innama amruhum ila Allah. Ha, duk wanda suka raba kansu, suka raba addini, Allah ya tsawata muku. Kar wani malami ya zo riƙa ce maka a waye wannan manhaji ne wannan. Ba wanda ya sa wani ya manhaji a cikin addinin musulunci, babu. Sahabbai ba wanda ya wani manhaji, babu wani wanda ya kirkiro wani hadisin manzon Allah zamanin manzon Allah ce wannan shine hadisin manzon Allah, wanda yau a bisa kan littafan da hadisai ake faɗa. Zamanin manzon Allah ba wanda ya kirkiro hadisi. In akwai shi, ka je ka kawo mini malamin, malamin ya gaya maka, malamin ka ya kawo inda manzon Allah ce ku je ku yi hadisi. Babu.
To a yau wannan shine Laraba suka kirkiro daga baya kawai don su yi amfani da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su raba kan al'umma saboda wata manufa ta siyasa. Amma mutanen yanzu shekaru kusan 100 ruwa ake, ya za su yi su gane? Kar ka ga wani mutum tsoho ne, abin da ya tashi da shi shine zai gaya maka, kace a wannan tsohon malamin ma ce kaza. Yaushe tsohon malami? Ka koma shekaru nawa yanzu manzon Allah bar duniya? Yaushe ne aka huddo na aqidin? Shekaru nawa manzon Allah bar duniya? Shekara 1447 a yau. Ta mutanen da haka suke aunawa. A malam Fafa, kai yaushe ka zo, yaushe ka fara karatu ma, mi ka sani? A Qur'ani nake ka maka, ka koshe Qur'ani. Ayar wannan da na ka maka, ka koshe ta? Akwai wani malamin ka da zai koshe ta? To amma mutane an wawantar da kwakwalinsu saboda kawai abin da suke bi, wani ya karatu a Makka, ya karatu a Madina, ana profesa ne da kutane su kambama kansu malaman, a shehin malami, allama waye ya ce kaza, waye waye bijimin malami yayi waye kaza kaza, haka duk aka wawanta su, ba sa karatu. Ana gaya ma ga Allah hudi, ga Qur'ani, ka zo ka kamo wani allama, wani waye, wani profesa ya ce, wani dakuta ya ce, wanda ya je wani jami'a Madina ko wani Al-Azhar ya je ko waye, ana ce maka Allah ya ce. Ha, to Allah ya hudi: innal ladzina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay'in. Duk wanda suka raba addini, suka raba kan al'umma, a Allah ya ce ba su bisa kan komi, ba su bisa kan komi. Inna ma amurhum ila Allah, al'amarin su iya gurin Allah. Ba sun raba ba. Mu yanzu ba za mu ce ba kafiri ne wance, wancan ɗariƙa kafira ce, wancan ɗan biɗa ne, wancan mushriki ne. Al'amarin su iya hannun Allah. Amma dai Allah ya hana, ai ya ce wala tafarraqu, ko ba haka ba? Wala takunu kallazina tafarraqu waktalafu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu wa ulaika lahum azabun azim. Allah ya ce kada ku kasance kamar waɗanda suka raba kan al'ummar musulmi. Allah ce wanda suka yi haka, ya ce azaba mai raɗaɗi tana tattare da su. Ba ni ba na faɗi, Allah faɗi. Ƙarya ce wannan? Wani hadisi za ka kai kore wannan, ya kore ayal Qur'ani? Bid'ar da ake fa a yanzu, wai hadisi za ka sai kore ayal Qur'ani. Ana ce ma Allah ce, wace ka mun wani hadisi, wai ka ce wani malami ya ce a ai akwai haka manhaji ne wannan, salaf haka suka rayu. Salaf shi yahi Qur'ani? Wani salaf kinka ne gare ka wanda yahi Qur'ani? Qur'ani wannan fa manzon Allah ne ya kawo ta. Kuma Aisha ta ce, kana so ka san wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Ta ce hulquhul Qur'an, ta ce halittar manzon Allah ita ce Alqur'ani. Kana so ka gane waye manzon Allah, miye sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Ka koma Qur'ani, ka riƙe Qur'ani, ita ce sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To me kuke so a faɗi muku? Me kuke so a faɗi muku? Allah ka shirye mu. To kenan babu wata firka wadda aka ce maka a Qur'ani ita za ta je ta shiga aljanna. Kenan ka gani anan wannan hadisi da ifi ne. Babu daga kowace firka za a rabu, amma Allah ce za a rabu, ce za su yi firƙoƙi firƙoƙi. Ba gashi ba ana yi Izala, ɗariƙa, Shi'a, Nakshbandi, Maturidi, waye, duk Allah ce sai an yi, kuma ba ana yi ba. To wannan hadisi ya tabbata, eh lalle na rabuwar al'umma, rabuwar al'umma a firka firka zai faru, zai faru, ko ba haka ba? Hadisi ingantacce ne a game da rabuwar al'umma za ta kasu har wajen kaso 72 kin. Amma cewa wai ga wata firka wadda ita ce elle sera la secte sauvée, ƙarya ne. Babu wata sect da za ta ce ita ce sauvée, saboda ga duka cikin sect kin Allah ce sai an samu ƴan wuta, sai an samu ƴan aljanna. Kenan a cikin ƴan ɗariƙa akwai ƴan wuta, akwai ƴan aljanna. A cikin Shi'a akwai ƴan wuta, akwai ƴan aljanna. A cikin Salafiyun akwai ƴan wuta, akwai ƴan aljanna. A cikin wanda ake ce ma ƴan gargajiya akwai ƴan wuta, akwai aljanna. A cikin Alƙur'ani akwai ƴan wuta, akwai ƴan aljanna. A cikin duka firkar da ka ɗauka sai an samu ɗan wuta, sai an samu ɗan aljanna. Amma ba wata firka wadda za a ce a wannan duka wuta za su yi, saboda aiki da shi ake kwante gobe kiyama a shiga aljanna. Ba zahin kai ba na wani zai je kai wani wuta ko kai wani aljanna. Aiki da za ka yi a Ƙur'ani, ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi kyakkyawan ɗabi'a ga mutane, hakkin makwabtaka, babu cuta, babu sata, babu kisa, babu kaza, babu kaza, kyautata ma al'umma, kyakkyawan hali irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa innaka la ala khuluqin azim. Yau beaucoup de musulmans, ils n'ont pas le bon comportement. Ina halayyar manzon Allah? Kana zancen sunna sunna, amma baka shiri da mutane, kana gaba da mutane saboda kawai an saba ma wai kai wani manhajinka, kana wani tsatsauran ra'ayinka da mutane, ba ka da daɗin sha'ani da mutane, wai kace wai sunna kake. Wani irin sunna ce kake yi? Manzon Allah, sunna manzon Allah zaka gaza zama da mutane lafiya. Sunna manzon Allah za ka gaza kimanta mutane. Sunna manzon Allah za ka kasanta, za ka samu matsala da makwabtanka. Mai bin sunnan manzon Allah zai kyautata ma ƴan uwan shi. Mai bin sunnan manzon Allah zai isa da zumunta. Mai bin sunnan manzon Allah zai ki, zai ki, zai ki, zai ki yanda ake muku. Ga sunna ta manzon Allah, ha, kyakkyawan hali, kyakkyawan ɗabi'a, babu manahuci, babu girman kai, babu rena mutane, sada zumunta, hakkin makwabtaka, ha.
Hakki ka ba wanda ma ba musulmi ba, ka taimaka mishi, Kirista ne, Bayahude ne, ba ma guje kuke cewa wane ne, kaza kaza, wanda bai da addini ma ka mishi adalci. Ko ba haka ba? Kai koyi da kyakkyawan ababe, ku yi rigai-rigai zuwa ga aikata alkhairi, ba rigai-rigai zuwa ga sharri ba. Yau zaka gani musulmi suna rigai-rigai zuwa ga sharri, waɗanda yanzu a cikin ƙasar tamu ma Niger, waɗanda suna neman a kama ƙasar mu hari, a kawo matsala ko a samu wani cikas a cikin tahiya da ake ta alheri da muke gani a cikin ƙasar mu. Mutane bisa koyi da dangin kaya na alheri, sai dangi da mugunta, girman kai, hassada, baƙin ciki. Shi kuma mi Allah ya haɗi mu a cikin Qur'ani? Wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan wattaqullaha innallaha shadidul iqab. Allah ya ce wa ta'awanu, ku yi rigai rigai, ku amfani juna bisa kan attaqwa, albir, dangin kaya na alkhairi. Ko ba haka ba? Shine Allah sai ce laysal birru an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriq wal maghrib walakinnal birra man amana billahi ila akhiriha. Kenan kun gani Allah iya gwada al-islam. Menene al-islam? Kaje Qur'ani an gwada maka me al-islam, me sunna ta manzon Allah. Ba wa'ansu karni da aka tayi can wa'ansu malumai manufa ta siyasa suka je suka kirkiro suka kawo muku, kuka ɗauka a yanzu kuna sunna sunna sunna. Kaje ka diba waye cikin waye cikin waye, ka bar Qur'ani, baka san komai ba a Qur'ani. An wawantar da al'umma, an sa al'umma gaba da sunan sunna ce ake yi. Kyamar wancan ba dan sunna ba ne, wancan dan bid'a ne. Shi kyamal wancan, a'a, wancan makiyin manzon Allah ne. Kyamal wancan, wancan makiyin ahli baiti ne. Kyamal wancan, Allah duka ya hudi sai haka ta faru. Allah dan ya san sai haka ta faru sai ba ku solution a cikin Qur'ani. Da yake buku karanta Qur'ani, buku gane Qur'ani, mabiya ne kawai, kawai takalidanci ne ake bi, ana bin malamai ne da sauransu kawai a kife a makauce. Allah ku ya ce kada ku kasance makafi a cikin addini, ku kasance summun bukumun umyun. To gashi nan yanzu kawai ba su ba ne summun bukumun umyun ne suka yi yawa a cikin al'ummar musulmi. Shi yasa al-islam yanzu ta kasance a duniya an rena musulmi, saboda musulmi bisu gani da kyau, ba sa ji da kyau, bisu amfani da Qur'ani dan su fita daga cikin ƙalubale. Qur'ani ba abin da ta bari. Wa nazzalna alaykal kitaba tibyanan likulli shay'in. Amma sai muka yi wurgi da Qur'ani, ana nan ana ta wani hayaniya bisa kan wani littafai da wani waye. Allah ka shirye mu. To dan haka duka cikin waɗannan firƙoƙi sai an samu ƴan wuta, sai an samu ƴan aljanna. Da yawa sai sun tafi jahannama. Ba ni ba na hudi, Allah ya hudi, ba hadisi ba ne. Tana yawa baka san shi ba a cikin Qur'ani. Bari yau a haska ma shi, a gwada ma inda Allah ce kowace firka sai an samu ɗan jahannama. Za ku rabu firka firka, amma a firƙoƙin waɗannan duka sai an samu ƴan wuta, sai an samu kuma aljanna. Allah rantsuwa, har rantsuwa yayi. Rantsuwa, kun san rantsuwa? Har rantsuwa Allah yayi. Ya san sai kun rabu. Kuma wannan da yawa a cikin wanda suka rarrabun wannan za a samu ƴan wuta, za a samu ƴan aljanna. Za a samu ƴan wuta, za a samu ƴan aljanna. Su da ƴan adam a lokacin da Allah ke ce ma ƴan adam in kuka mutu zan tada ku. Daga cikin waɗansu kafirai sai suka yi ta ma Allah musu, a'a, suka yi ta ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam musu. Wai har in mun mutu za a tada mu, mun zama kashi, mun rididdige, mun yi wani wane ne, Allah zai iya tada mu kwa? Har kana wani zancen wani kiyama wani waye? Wai yaushe kiyama ta kama za ta tsaya? Mata sa'a suke tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A kamar wani sahabi da ya zo ke tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya Rasulullah, ya kai ma'aikin Allah, mata sa'a, wai yaushe kiyama za ta tsaya? Sai manzon Allah, ku diba ku ga irin response kin da ya bashi sallallahu alaihi wasallama. Ku diba ku gani response ta annabta. Sai ya ce ma za a adatta laha. A kai kana tambaya ta wai yaushe kiyama za ta tsaya? In kiyama ta tsaya, kai mi ka tanada ma kiyama? Yau in kiyama ta tsaya, mu mi muka tanada mata? Aqidodi muka tanada mata? Firka firka ka aka ce zaka shiga aljanna, ita ka tanada mata ko? To ka zamana fatarabbasu, fatarabbasu. Shi wannan bawan Allah sahabi da ya zo tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mishi mata sa'a, wai yaushe kiyama za ta tsaya? Sai ya ce ma za a adatta laha, mi ka tana dama ita kiyamar in ta tsaya, menene aikin ka da zaka je ka gabatar gaban Allah ka shiga aljanna? Wannan shine maganar da ya tambaye shi. Bai tambaye shi ba a'a zancen wani firka wani waye waye. Mi ka tanada? Me yake sa mutum aljanna? Aiki. Wani aiki kuka yi? Wanda kuka tsaya kuka yi ta yi na aqida ko wancan kafiri ne, wancan dan bid'a ne, wancan wuta zashi, wannan shirka ne, wannan bid'a ne, wannan shirka ne, wannan bid'a ne, wannan kaza kaza kaza. Shi kuka tsaya ko zaka bata lokacin ka baka yi dangin kayan alheri ba, ka cuci al'umma, ka cutar da al'umma, ka je ka shiga jahannama. Kana nan kana aqida aqidarka, kana wai an ce ku za ku je ku shiga, wai an ce wai gashi da suna wai wanda za su shiga aljanna ga sunan.
Kai ne zaka shiga. Kowa iya ikirarin shine alfirqatun najiya, wai shine wai firka wadda la secte sauvée. Ƙarya ce. Bari gashi da suka da wannan suke zawa suna ma manzon Allah izgili, kafarai suna ce ma manzon Allah wai yaushe kiyama za ta tsaya, mata sa'a. Ha to wa yaquluna mata hazal wa'd in kuntum sadiqin, suke tambayar manzon Allah wai da kake cewa wai a kiyama za ta tsaya, za a je wuta, za a yi waye, za a mu azaba, wai yaushe ma wannan wai kiyama taka za ta tsaya? Ha, ko ba haka ba suke hodi a cikin Qur'ani? To suna tambayar manzon Allah, sai Allah ya ce ka ce musu, su wayannan masu tambayar ka, a wa yaqulul insanu, dan adam da yake cewa a iza ma mitu, a la sawfa ukhraj hayya, ka ce mishi in sun mutu ni da sannu zan tada su. Ba Allah ba ya halice mu, kuma shi zai tada mu. Ya halice mu daga ƙasa, kuma hallo za mu mutu mu zama ƙasa, kuma daga cikin ƙasar Allah zai huddo mu, ko ba haka ba? To wannan shine abin da zai faru. Allah ya ce ka haɗi musu wanda suke cewa dan adam kin wanda yake faɗa, yake haɗi, yake izgili, yake ma Allah izgili. Wa yaqulul insanu a iza ma mitu la sawfa ukhraj hayya, wai a an na mutu, in mun mutu, wai la sawfa ukhraj hayya, za a huddo mu bayan mun riddige mun zama kashi, mun zama ƙasa. Allah ya ce to ka gaya musu haka nan. A awala yazkuru al insanu anna khalaqnahu min qablu wa lam yaku shay'an. Shin dan adam bai sani ba mu muka halicce shi can can baya, wa lam yaku shay'an, bai kasance wani abu ba? Kan ba a san ba da za a same ka, ba a san da za a samu ma'aikanka ba, Allah ya halicce ka. Ha, ba ka san da haka ba? To wannan shine Allah subhanahu wata'ala yake goranta ma dan adam. Sai Allah ya rantsuwa, fa wa rabbika lanahshurannahum washayatinu summa lanuhzirannahum hawla jahannama jisiya. Allah subhanahu wata'ala ce ina rantsuwa, Allah iya rantsuwa da kanshi, fa wa rabbika lanahshurannahum washayatina summa lanuhzirannahum hawla jahannama jisiya. Wal iyaz billah. Allah ka tsare mu, Allah ka kare mu, Allah ka kare mu, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka sa mu gama da duniya lahiya. Ka hararo wannan abin da zai faru, abin da zan karanto maka, ki hararo abin da zan karanto miki, ki nutsu, ka nutsu, ka sa hankalinka da kyau, ka gane abin da zai faru. Zan janyo masu faɗa na firka, na aƙida, na wane ne wanda aka ce maka kai ne zaka je ka shiga aljanna, ka shurari abin da ni zan faɗi a yanzu, sai ka je kama kanka hisabi, ka je ka diba. Allah ka sa mu dace. Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗi a cikin Qur'ani, ina ga ayar wannan tana cikin suratul Maryam in na yi daidai. Fa rabbika lanahshurannahum washayatin thumma lanuhzirannahum hawla jahannama jisiya. Ina rantsuwa da ubangijinka ya kai Muhammad, lanahshurannahum, za mu tattara su. Ai shine ranar tashin kiyama ake cewa yawmal hashr. Akwai suratul hashr, ranar da za a tattaro mutane da dabbobi da aljannu a kora su zuwa ga taron jahannama. Abin da zai faru kenan. Wannan ku sa a kanku da abin da ya faru ma ya ƙare ne, ya faru ya ƙare. Ko tantama ban ni da wallahi summa tallahi wannan sai ta faru kawai, babu yanda za a yi ni, saboda Allah ya riga ya zartar da al'amari. Ka sa a kanka wannan kin ranar kawai lokaci ɗan kaɗan ne, lokacin ya zo, ka shurari abin da zai faru. Ba wani hadisi ba ne, ba wani tatsuniya ba ake gaya ma, wallahi summa tallahi abin da zai faru ne. Fa rabbika lanahshurannahum washayatin summa lanuhzirannahum hawla jahannama jisiya. Yace sai na tattaro su, washayatin, da mutane da aljannu da dabbobi, sannan in kawo su, lanuhzirannahum hawla jahannama jisiya. Allah zai kawo su kusan jahannama gak, za a kawo jahannama. Jahannama za a kawo ta sarƙa 70,000 da mala'iku 70,000 suna riƙe da ita. Ƙur'ani ta bayani. Suna ja, suna ja, tana nema ta kubce don ta samu maƙiya Ubangiji da maƙiya annabawan Allah ta cinye su. Allah sai a ce ki dakata. To a lokacin za a fara bata lomata. Na gaya muku mutane nau'i guda huɗu za a fara ɗanɗana musu azabar jahannaman nan. To yanzu ba nan ba muke, zan kawo muku hatsarin na shi firka firka da ake yi, hatsarin da ake yi, saboda kullum muna jan hankalin mutane. Wayan sai su ce a kai ba mu gane ba, ko kai dan shi'a ne ko kai dan mi. Kace duk dan abin da zaka hodi ka hodi, in kai je kiyama zaka yi bayani. Hakkin mu da kuka ci, kage da kama wani bahan Allah Wanda yake kiran ka zuwa ga tafarki na Allah, tafarki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine tafarkin manzon Allah, sunnan manzon Allah ta ainihi, ba ta jabu ba da aka kawo muku da slogan na da'awa ta sunna. Ba ku gane komai. Laraba sun kirkiro littattafai da abubuwa da manufa ta siyasa, sun je sun ba waɗansu scholarship, sun koya musu shekara da shekaru, tsawon shekaru 50, 60, sun jeho su cikin al'umma. Ku ba ku gane komai. Ana ce ma wai kai ne wai zaka je ka shiga aljanna, wai kai ne mai bin sunnan manzon Allah, wancan batacce ne, kai kuma kai kake bin abin ne gidan manzon Allah, kai kake bin kaza, kai ne kai dan waye, in kai kaza za a je a cece ka gobe kiyama a saka aljanna. Ba wani wanda zai cece ka, kai zaka ceci kanka, aikin ka zai cece ka gobe kiyama. Babu wani wanda zai kawo maka ceto gobe kiyama. A yanzu zaka yi shi ka je ka shiga aljanna. Kar ka cuci wani, kar ka zalunci wani, kar ka ha'inci wani, kar ka rena wani, kar ka kafirtar da wani, kar ka bid'antar da wani. Ka tsaya abin da aka ce ma sallah, azumi, kyautata ma al'umma da musulmi da wanda ba musulmi ba, hakkin maƙwabtaka ka ba da shi, jin tausayin na ƙasa, taimaka ma marayu. Wannan shine sunnan manzon Allah. Duk wani abu na hayaniya da ake kawo muku a raba a kanku dan ku je ku riƙa gaba, ku je ku yi ta yi. In kun je za ku gaya ma Allah ku Ahlus sunnati ne, ko ku ɗariƙuyun ne, ko kuma ƴan shi'ati ne, ko ku waye waye ku ko na tsarkake kanku ko Allah ya ce wala tuzakku anfusakum balillahu yuzakku man yasha'u. Ha, to Allah ya ce ku bar tsarkake kanku, Allah shine mai tsarkake wanda ya ga dama. Amma yau mutane za ga suna tsarkake kansu, su ne kaza, su ne kaza. Ku yi dai, kiyamal ta kusa tsaya ai. Ai tuni ta zo ma, in ji Allah ya ce. To dan haka Allah zai tattaro mutane ya kasu bakin jahannama, kowa sai gurhwana, kowa zai gurhwana ne a gaban jahannama kakab, duka al'ummomi sai sun gurhwana. Na farko za a ka dabbobi, dabbobi ma sai an musu hisabi, sai an yi kisasi tsakanin su kafin Allah ce kunu turaban, su kasance turbaya, su kasance ƙasa. Dabbobi za su fara zawowa taron kiyama. Ina gaya muku wannan duka na yi shi, wanda suke cikin ahalar Riyadus Salihin na yi ko ban yi ba. Wannan tamkin da na yi étape vers la demeure dernière, na yi shi wajen so huɗu a cikin wannan kafa. Étape vers la demeure dernière, tun daga aihuwar ɗan adam hal mutuwar shi hal hisabi duka na yi, hal aljanna, ƙohohin aljanna guda takwas, ƙohohin jahannama guda bakwai, duka na muku. Mala'ikun da suke gadi, ni zai faru a wannan kafa an yi karatu. Bako wanda bai san ba, wanda kawai shi yanzu da aka yi wannan revolution ne ya fara jin murya ta ko iya shi, an yi karatu iri-iri a cikin wannan kafa na addini. Ta mutamuni nake ka maudu'ai muke ka a nan, sai in yi wata guda a bisa kan wani maudu'i, bisa kan les signes de la fin des temps duka an yi, bisa kan les problèmes de cœur duka an yi, irin zukatai na mutane an yi, manahuci an yi, arrogance an yi, harka ta armi an yi, harka ta waye an yi, ta raban gado, ta komi an yi shi a nan. Maudu'i nake kawowa kuma kawai za mu tsaya Qur'anin, hadisi ingantacce. Hadisin in aka janyo ma shi za a kama ayar Qur'ani da take fassara maka hadisin, lalle ingantacce ne, daga manzon Allah ke, ba da ifi ba ne, da gaske ne. Hadisin ina kawo maka shi, zan kawo maka aya ta Qur'ani, kuma ka san lalle wannan magana ta Qur'ani ce. Kenan wannan wahayi ne, maganar manzon Allah, ba wai za'ifi ba ne. Amma yanzu hadisai da ifai nawa ake na siyasa ana muku a jejjeho muku su, ko na a baku tsoro, ko na a baku wata falala, ga sanan kawai ko bi. In ba kai karatu bai wata rariya zaka je ka tace shi, zaka bi wannan malamin ka ne a kefe, tunda baka karatu. Ko tsaya ku zamna nan kuna jire wa'in su je su kai ku sa ku aljanna. To Allah ka samu dace. To sai Allah subhanahu wata'ala ya ce za mu tattaro su mu kasu bakin jahannama. Sai Allah ce mu muka sani daga cikin ku, summa lananzi anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu ala rahmani itiya. Mu muka san daga cikin kowace firka. Kun gani za a firka firka kenan ko? Firka firka Allah tabbatar da ita a cikin Qur'ani, ita ce muke yi yanzu, suke yi. Zan ce ni na fita daga harka wani firka, ni musulmi ne. Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ka tsaya a matsayinka na musulmi. Ka ce dan dariƙa ne kai, ka ce dan izala ne kai, a izala ma kai salafiyun ne kai, shi wace ce, menene, ɗan salafus salihi ko menene, kaza kaza, dukkan ku je ku yi abubuwan ku. Ku ce kuma an zo ana a mu manhaji ne muke bi, waye waye, kaza kaza kaza. Ku je, in kun je za ku amsa tambayar ku. Allah ka sa mu dace. Mu dai mun sarki gobe kiyama za a kana Allah zai ce wallahi malam fafa ka hudi musu wannan ranar, ku diba ku hararo ta, sai ta faru, billahi lazi sai ta faru. Allah sai ya ce summa lananzi anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu ala rahmani itiya. Mu muka san daga cikin duka waɗannan ƴan firka firka. Ai an ce shi'a, an ake cewa shi'a shine parti parti. Yanzu ba an mai da addini parti parti ba? Ha, ba shi ba ne Allah ya hudi a can? Ha, waɗanda suka farraka addinin su kanu shi'an, ha.
Allazina farraqu dinahum wa kanu shi'an, ba shi ba ne a waccan aya wadda na janyo muku? To kuma a nan sai aka muku zancen Shi'a, sai ku gane. Wannan shine ake cewa tafsirul Qur'ani bil Qur'an, tafsiri na Qur'ani da Qur'ani. Ka ɗauko wata aya ta Qur'ani kuma sai ka fassara ta da wata aya ta Qur'ani. Ko ba kun gane ba? Waccan aya da na janyo muku, ko ba haka ba? Ina ga a cikin Suratul An'am take, wannan aya a cikin Suratul Maryam take. Kenan sai ka fassara waccan aya, menene Allah yake nihi da Shi'a a can? Ba wannan Shi'a ba da ake cewa 'yan Shi'a, wanda ake cewa 'yan Shi'a ko 'yan Iran ko 'yan ina. A'a, in an ce Shi'a shine ɓangare ko parti da ake cewa Shi'a, Shi'atu Ali, bayan lokacin da aka yi bataille de Siffin da bataille de Jamal, wanda na muku shi a cikin wannan thème ne wanda ya ɗauki wata 3 a nan, wanda thème ne ba za ku ji shi a wani mumbari ba yanzu. Irin wannan da'awa da ake yi ta ƙasa ta waye waye, ko wannan wa'azi da ake a cire can a yi na mata a yi na waye, wannan ba za a kawo muku ba a ce wani malami ya zamana ya muku thème na wata 3 a game da abin da ya faru bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A karanta sira ta manzon Allah. Wannan thème kin c'est très complexe, saboda a nan za a gane manahuci na da yawa daga cikin firƙoƙi. In malamin ya ce zai karanta wannan thème kin a jami'a ta ake a kasu shagaltu da wannan, su bar karanta shi, fitina ne. Arihi arihi malam Faffa ya karanta muku shi a nan, bataille de Siffin, bataille de Jamal, wanda lokacin da aka yi yaƙi tsakanin Sayyidina Ali da shi da runduna ta Aisha a Basara, aka je Sayyidina Ali ya ci galaba, har daga cikin mutanen Sayyidina Ali har suka kamo waɗanda suka kamo prisonnier de guerre, har da Aisha radiyallahu anha. Sayyidina Ali ya ce maza maza, ya ce su saki waɗannan prisonnier de guerre. Ya ce a cikin ku da kuke cewa ganima, wane ne zai yarda a cikin ganima shi a ɗauki Aisha matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ce ganima shi ce, ko ya kama wani musulmi can dukiyar shi ce? Ce an tur musulmi, tsakanin musulmi babu cin ganima na musulmi, kowa a maida mishi abin shi. Sayyidina Ali kuma ya zo gawawwaki nashi da na ɓangaren Aisha da ita da gashi da suna Talha da Zubair, ya ce a zo a musu sallah. Aka musu sallah, Sayyidina Ali ya musu sallah, kuma Sayyidina Ali shi da kanshi ya raka Aisha da tawaggata lokacin da za su huta su bar garin Basara. Ba na muku ba bataille de Jamal? Nawa suka santa, nawa suka ji ta a wani mumbari irin wannan da'awa da ake yi ta Afirka? Tsakaninku da Allah, malumai nawa kuka ji sun fito sun yi wannan tarihi en détail, bataille de Jamal, bataille de Siffin? Tana wani a ahalar Riyadus Salihin a yanzu ya ji wani Jamal, wani Siffin. Ba dai ba irin wannan wa'azin da ake na aqida aqida, wanda curriculum kinsu na wa'ancan university kinsu sun hana a karanta wannan littafai. Tarihin musulunci sun ce a ɓoye shi don ka ku gane daga ina aka fito, aka samu Shi'a, aka samu sunna, aka samu waye, daga ina aka fito. Daga nan ne, daga nan ne wannan bataille de Siffin, bataille de Jamal. Wata ran zan dawo in maido ta saboda 'yan uwa su fa'idantu, baki na cikin wannan kafa a waye musu kai. Wa'ansu sakamakon wannan lecture da na ba da diya suka dawo rakiya na wa'ansu aƙidu da wani waye diyawa sakamakon wannan lecture da na ba da, bataille de Jamal, bataille de Siffin. Bayan Sayyidina Ali ya ci bataille de Jamal, ya zo aka je suka yi kuma hallo bataille de Siffin da shida Mu'awiya, kuma ya defeating kin Mu'awiya. Daga nan kuma hallo a fure hal aka zo waɗanda suka zo Mu'tazilawa, wannan Khawarij suka zo suka kashe shi Sayyidina Ali. Yau waɗannan Khawarij kin ba su ba ne duka 'yan Boko Haram da sauransu, duka irin su ne waɗanda suke gani waɗannan batattu ne, kafarai ne, kaza kaza kaza, a je a kashe su. Su ne yanzu gare mu. To wannan su suka kashe Sayyidina Ali, su suka kashe Sayyidina abin ne gashi da suna Usman, su suka je suka kashe Sayyidina Umar radiyallahu anhu, suka daba ma Sayyidina Umar yuƙuwa, yayi sanadiyar mutuwar shi. Sayyidina Ali suka daba mishi takobi a ka, yayi sanadiyar mutuwar Sayyidina Ali. Duka na muku a cikin wannan kafa, ko ba haka ba? To wannan shine, wannan kafa ce, jami'a ce, karatu da ake a nan. Ba kawai ka muku ba ne ake wani abun, wani falala, wani zikiri, wani wane ne, da Awal mata, da Awal waye waye, kaza kaza, wannan dan shirka ne, wannan dan biɗa ne, ku kiyaye, kadda ku yi kaza, dadda ku yi kaza, wannan in kai wuta zaka, wannan wane ne, an ce kaza, an ce kaza. A'a, ilimi ake ba mutane masu nazari. Wannan kafa suna amfana da ita. Akwai intellectual da yawa cikin wannan kafa, da yawa, sakamakon suna jin wannan da'awa da nake, wallahi suka shiga wannan kafa. Masu nazari, masu ilimi, manyan masu ilimi fiye da yadda kuke tsammani suna cikin wannan kafa, waɗanda sun yi karatun na boko har sun kai makura ma, sun kai profesora, waɗansu doktor ne, waɗansu sun yi na addini, sun yi jami'o'i na Laraba. In kai Balarabe ne kana tsammani, suna cikin wannan kafa, suna jin abin da nake faɗi, kuma ya amfane su, kuma iya ci gaba da amfana su. Wanda ya tsaya can yake wani abin shi na wani aƙida na wani wannan kin shi ɗauko wani tsahin fatawoyin shi ta jehowa da sauransu, ku je ku yi ta yi. Mu muna ne ba mu huddo mutane su huta daga cikin wannan aƙida ta wani gaba, ta wani da'awoyi waɗanda ake yi can. Waɗansu abubuwa ne waɗanda su ma malaman diya daga cikin malaman mu, Allah ya ji karansu, ba su gane ba. Haka aka koya musu suka ɗauko. Dan kakka riƙa kama hujja da wannan abin, a na ji wani tsohon malami ya faɗi haka, wanda ya rasu malamin suna ne, babban malamin suna ne, ka kawo a lokacin shi bai gane ba, an ɗora shi bisa kan wannan abin, shi ya iya, shi aka koya mai, shi ya zo ya fatawa da shi.
Zai kasance gaske ne? Ga abubuwa ana gani, abubuwan da suka kareta wannan abubuwan fatawan wannan, kuma ga abubuwan da suke kama matsala, sai mu ci gaba a cikin wannan abun muna tahiya. Mutane bisu ganewa. Dan adam an yi shi, Qur'anin wannan Allah ya ce kullum ku riƙa amfani da hankalinku. Afala ta'qilun, afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha, afala yatadabbaruna alquran walau kana min inda ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kaseeran. Amma musulmi yau bisa amfani da hankalinsu, a batar da su daga kowane fanni. Les musulmans, c'est un intellectuel, un vrai intellectuel, celui qui comprend le Coran, il n'y a pas intellectuel comme lui. Mais malheureusement, de nos jours, beaucoup de musulmans, ils n'apprennent pas le Coran, ils ne comprennent pas le Coran. Shi yasa suna cikin ɗimuwa, ko ina sai a kada su. To Allah ka samu dace. Allah subhanahu wata'ala kenan ya ce summa lananzi anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu ala rahmani itiya. Daga kowace firka, firkal izala ko salafiyun ko wahabiyun ko ɗariƙiyun tijaniyun ko qadiriyun ko nakshabandiyun ko kuma maturidiyun ko kuma shi'iyun ko zaidiyun ko fatimiyun ko gashi da suna dai jafariyun. Ai kun san ita ma wannan shi'a firka firka ne. A cikin ita ma shi'a akwai rabe-rabe na cikin gida, akwai 'yan jafariya. Ai nan ba na muku ba, na yi darasi guda na shi'a, kuma a nan a lokacin nan akwai babban malami na shi'a a nan hal ma mun tantamana da ni da shi, mun yi muƙabala da ni da shi. Babban malami ne na shi'a, ba wai a wai Niger ba, a Afirka ma iya zuwa har Iran ana gayyata shi, kuma kowa san shi. Dan uwa Isma'ila Garba Konni, Isma'ila Alfarma Konni. To Isma'ila dan uwa ne wanda iya cikin wannan kafa, babban malamin shi'a ne. Conference na 'yan shi'a Iran take turo mishi goron gayyata ma tahi, kuma iya cikin manyan 'yan shi'a na Afirka. To a nan mun tantamana sosai da ni da shi a cikin girmamawa, a cikin girmamawa da irin kurakuran da suke yi su ma. Kuma da na tahi hal da na tahi Konni, ni dan Konni ne, ai kun sani. Eh, dan Konni ne, dan Damagaran ne. Wani ya ce a kai ka ce dan Damagaran ne, a ubana dan Konni ne, kenan dan Konni ne ni, dan Konni ne ma ni, tunda ma'aikina dan Konni ne. Dan haka kenan in nace dan Damagaran ne, kuma uwata ɗan Damagaran ce, a Damagaran aka binne cibiyata, kenan ko ina ni dan Konni ne kuma dan Damagaran ne. Don kenan wannan shine Isma'ila. Kuma da na tafi ya tarbe ni sosai da shi da ɗaliban shi, library kin shi na shiga, a nan ma mun tantamna, mun yi magana ta ilimi, an yi wannan gashi da suna munakasha, an yi munakasha ta ilimi. Eh, to Allah saka mishi da alkhairi. Kowa abin da ya imani da shi, da shi zai tafi. Ba ni cewa wani kafiri ne, wani batacce ne, wani dan bid'a ne, wani dan kaza ne, dan kaza ne. To ƴan shi'a su ma akwai rabar cikin gida, akwai isna ashariya, akwai jafariya, akwai ismailiya, akwai fatimiyya, akwai waɗanda suke zaidiya, akwai wanda suke kuma jafariya. Duka ga sunan rabe-rabe ne ƴan shi'a. Kuna ganewa? To don haka wannan duka na yi bayaninsa a cikin wannan kafa shekaru kusan 8 da suka wuce, ba yau ba ne. Kuma a bisa kan harka ta ɗariƙa duka na yi duka. A Sheikh Abdulkadir Jilani na yi nashi, na Sheikh Ahmad Tijani na yi. A nan na samu matsala da 'yan ɗariƙa diya har suka yi ta biyo ni da zage-zage, waɗanda aka yi ta turo mini audio na zage-zage, duka kun sani. Sai da a nan na sa wani ƙanina wanda yake babban ofisa ne na soja ya taka musu birki. Eh, ya taka musu birki, daga ba suka nemi afuwa, suka ce a da Allah a musu afuwa. Eh, ya taka musu birki, aka so a je a liƙe su, nace a'a, a ƙyale su. Eh, da shi da wani kwamsar na police suka je suka ce to malamin daga baya dai aka hudda shi daga cikin wannan kafa ta Ahlul Riyadus Salihin. Shi malami ne na ɗariƙa, ana magana ta ilimi ya gaza hudda kanshi da ilimi, sai je ya fara cewa wani malami ya ce kaza. Nace jeho malamin naka cikin Ahlul Riyadus Salihin. Ya je ho malamin nashi dan Cote d'Ivoire ne, malamin nashi ya gaza kai labari tare da ni, daga nan kawai fara zagi na. Ka san in haraka hujja ta ilimi ta ɓace maka, mi za ka koma? Sai zage zage. To ba yau bani nake buga da irin waɗannan duka wani 'yan sect sect da wannan. Eh, don kenan kun gani muka buga da shi dan ɗariƙar wannan a bisa kan fatawar azumi ne ko mace mai ciki ya kamata ta ciyar ko ta yi wani waye, ba a huce wannan fagagin di. To kowace firka sai an samu 'yan wuta, sai an samu 'yan aljanna. Kowace firka sai an samu 'yan wuta, sai an samu 'yan aljanna. Ku gane da wannan. Da haka kalkace wani firka kaza ta shiga aljanna, ƙarya ce. Wannan hadisin da ya gaya ma ba hadisi ba ne ingantacce, saboda gashi Allah ya hudi ya Allah ce duka daga cikin waɗannan firƙoƙi sai an samu wanda suka yi tsaurin kai.
Wanda suka yi cutar da al'umma, waɗanda suka yi kafirce ma Allah. A cikin 'yan izala sai an samu masu kafirce ma Allah, masu kafirta mutane bi gairi dalilin, su ce ma wannan dan bid'a ne, wannan dan shirka ne, wannan la'ananne ne, wannan tsinanne ne, wannan daƙiƙi ne, wannan gashi da suna zindiki ne, wannan wane ne. Duka suna aibata mutane, suna utiliser kin des termes dérogatoires, suna contre les gens, suna zagin mutane da sunan da'awa ta sunna. Ana kafirta mutane, ana kai mutane wuta. Duk wanda kuka ci hakkin shi, sai kun je gaban Allah, sai kun amsa tambaya. Da sunan sunna kaje ka walakanta wani, ko in baka yi ba hankali, wannan abin zai kai ka jahannama. Kai ka je kawai kai sunna ko, to kana zagin wansu. Kai da sunan ɗariƙa ka ce wancan maƙiyi manzon Allah ne, waɗannan ba za su shiga aljanna ba, waɗannan kafirai ne, sun kafirce ma manzon Allah, sun kiyarda da ce ai kaza kaza kaza, wane ne wane ne, ko ga falalar da aka ba su, shehu zai je sa su aljanna, za a je a ɗauki wa'ansu a cikin aljihu a kai su aljanna, ko in aka je gobe kiyama shehu waye shi zai yi shari'a ko waye, wal iyaz billah. Ko kuma su kuma yan shi'a, in aka je ma kiyama gobe ba manzon Allah ba zai wannan, sayyidina Ali zai waye. Duk waɗannan in ba ku yi hankali, waɗannan ababe duk su za su kai ku jahannama. Ku tsaya a tsakatsakiyan ku da Allah ce a wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata. Allah ya faɗi muku, sai kuka iyaye ku bi wancan abin da Allah ya hana ku. Allah ce wala takunu kal ladzina tafarraqu, ku ce a shi za mu biya Allah, shi za mu bi, ni dan dariƙa ne, ni dan izala ne, salafiyun, ai wannan manhaji ne malaman mu suka faɗi. Sai kai bayani. Allah ka sa mu dace. Ka tsaya a matsayinka na musulmi. A wani kai menene a cikin musulunci? A ni musulmi ne. Yo, wani manhaji kake bi? Wani manhaji akwai? Ka kawo mini a cikin Qur'ani wani manhaji aka ce abi. Ka tambaya, ga magana ta ilimi ana gaya ma, ana koya muku ga yanda ake yi. Ku je ku ba abin da kuke so. Sai Allah subhanahu wataala sai ce summa lanahnu a'lamu bil ladzina hum aula biha siliya. Allah sai ya ce mu muka san wanda za mu fara jefawa cikin jahannama gobe kiyama. Allah ya san su daga cikin wanda suka kangare a cikin firƙoƙin. Kenan kun gani, daga cikin kowace firka sai an samu dan wuta, sai an samu dan aljanna. Kowace firka gashi Allah ya faɗi summa lananzi anna min kulli shi'atin, min kulli shi'atin, min kulli shi'atin. Kuna gane? Allah ya ce dan haka mu muka sani daga kowace shi'a. Kenan sai kun zama 'yan shi'a duka. Dan salafiya dan shi'a ne, dan ɗariƙa na Tijjani dan shi'a ne, dan Ƙadiriya dan shi'a ne, dan shi'atu Ali dan shi'a ne, dan Maturidi dan shi'a ne, dan Nakshibandi dan shi'a ne, dan Maitatsine dan shi'a ne, dan Alqur'ani dan shi'a ne. Amma musulmi shi musulmi ne. Ni Malam Papa musulmi ne. Kai cikin wancan category kake? To gashi duka Allah ce duka za kowa zai samu araban shi. Shine summa lananzi anna min kulli shi'atin, sannan daga kowace shi'a, ayyuhum, daga cikin su, ayyuhum ko ashaddu ala rahmani itiya, daga cikin wanda suka yi kangare ma Allah. Ana gaya musu, ana cewa ga sunna ta manzon Allah, ka tsaya a matsayin ka na musulmi, ita ce sunna. Babu wani zancen wani firkal sunna waye waye kaza. Alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin al mahdiyyin. Wannan duka hadisai ne aka za'ifi, aka ta muku ta'awilin shi. Mu kuma muna haska muku da Qur'ani, muku ganewa, saboda Qur'anin kun yi jiwa da ita, babu ruwanku da Qur'ani. A kama Qur'ani ka ce a wani malami ya hodi, ai ga wani hadisi kaza kaza, in ka koma Jami'u Sagir, Jami'u Kabir, wane ne, in ka koma ga ta can waye waye kaza kaza, kowa zai bayani. Allah subhanahu wataala ce mu muka san wanda za mu har ɗanɗana ma azaba ta jahannama. Allah ka tsare mu. A summa lanahnu a'lamu bil ladzina hum aula bihasiliya, mu ne muka san waɗanda ya dace a ɗanɗana ma azaba ta jahannama. Allah ka kare mu daga azaba ta jahannama. Ya Ubangiji, sai gwand guda muna roƙonka Allah kal ka sa mu cikin wannan jahannama. Saboda gobe kiyama, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, za a ɗauko wanda ya kowa jin daɗi a duniya, sai a tsoma shi a cikin jahannama, yayi ɗan segon guda, sai a huddo shi, sai a ce yaya oga kwata kwata, excellency, ya duniya ka ji daɗi, ka shiga AC, ka shiga daka dakan motoci, ya aka yi? Ce a ya rabbi, wallahi ban taɓa jin daɗi, kaskantacce ne a duniya, wahala kawai na sha saboda bala'i na jahannama. Sai gwanda guda. Sai a ɗauko wanda ya kowa kaskanci a duniya, shan wahala, fatara ta rayuwa, kunci na rayuwa, a sa shi aljanna sai gwanda guda. A ce yaya ka sha wahala a duniya? Ce a'a, a ni eske ina tuna da duniya ma, ina ne duniya? Ya mamance da duniya. To dan haka wannan duniya ba komai bace, mata'ud duniya qalil. Wannan jin daɗi na duniya ɗan kalilan ne, mu kula. To Allah sai ce summa lanahnu a'lamu bil ladzina hum aula bihasiliya, mu muka san waɗanda za su fara afka ma jahannama, za su fara afka ma jahannama. Sai Allah ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya summa nunajjil ladzina taqaw wa nadharu zalimin fiha jisiya. Allah sai ya ce iya rantsuwa.
Wannan akwai ban tsoro fa, wallahi. Ku nutsu da kyau ku ji wannan magana da Allah ke yi. Wallahi akwai ban tsoro. Ni dai wannan aya tana bani tsoro wallahi. Ayar wannan in na karanta ta sai gaba na faɗi kuma sai na kwalla. Allah kakkasa da mu a ciki. Ku ce amin wanda suke so su tsira, ku ce amin. Wanda baya so kuma ya yi shiru, ya je ya tsaya firkashi, an ce ita za ta shiga aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, Allah yake cewa: wa in minkum illa wariduha, babu ɗaya daga cikinku sai an kawo shi gaɓar jahannama. Kenan babu wanda zai shiga aljanna sai ya bi ta jahannama. Wannan shine hadisi da ake cewa ba wanda zai shiga aljanna sai ya bi ta jahannama. Ga aya nan, hadisi ne ingantacce ba za'ifi ba, saboda aya Qur'ani ta tabbatar da shi. Wa in minkum illa wariduha, ba wani ɗaya daga cikin ku da zai shiga aljanna sai ya bi ta jahannama, saboda siradi Allah da ya zancen shi. Wannan shine ake zancen siradi. Zancen siradi da manzon Allah yi, yace ita jahannama tana ƙasa, aljanna tana sama. Yace kuma tsakanin aljanna da jahannama an sa wata gada tsakanin su. Shine wannan ƙetare wannan gada da za a yi, shine wani ɗan siriri ne aka ce wannan hanyar kamar gashi. Aka bada misali da ɗan siriri ne. Kenan kana iya hwadawa. Mi zai saka afka cikin jahannama? Zunubanka. Ai mun yi a nan a bisa kan wannan gashi da suna Étape vers la demeure dernière da muka yi ko bisa kan abubuwan da za su faru bayan an yi kisasi, bayan an yi jugement da sauransu, abubuwan da za su faru, yanda za a ƙetare hisa wannan, yanda za a ƙetara siradi, yanda Allah subhanahu wataala zai ka amana a aji, a ka zumunta a aji. Wanda suka ci amana a duniya babu yanda za a yi su je su shiga aljanna sai wannan amana sun maida ta. Shi yasa nace hatsari na shugabanci ko a baka amana ko da ta iyalinka ce, in baka yi ba hankali zaka afka ma jahannama. Kuma yanke zumunta, wanda suke yanke zumunta, billahi lazi la ilaha illa huwa, iya da hatsari. In ka zo wajen ƙetare siradi, in kai mutum ne mai yanke zumunta, zumunta za ta riƙe ka anan sai ka afka ma jahannama. Shekara nawa za ka yi a jahannama kafin a huddo ka a kai ka aljanna? Saboda waɗansu manzan Allah ce za su iya yin shekara milamilai a cikin jahannama kafin su shiga aljanna. Amma akwai manzan Allah ce musulmi dai ba za su dawo ba a cikin jahannama. To dan haka akwai wanda bakin gwalgwadon zunubin ka da kai za a iya sa ka a hudda ka. Ai kaso ne, ai kamar prison ne. To haka ne, prison ne. Kuma kana dangin kayan alheri kenan, dangin kayan naka na alkhairi wannan su ne za su sa in an kai an yi punir kinka, kamar mutum ne ya tafi ya yi sata ya wani mai a nan duniya, an kai shi prison, ya kare peine kin shi na prison, za a huddo shi ne ya shaki iska ta liberté, ko ba haka ba? To wannan haka ne. Amma akwai wanda suka a ifanta, wanda surtu daga cikin wanda suke bin Qur'ani sun ce a in aka shiga jahannama hal abada abadin abada ne mutum ba zai huta ba. Ayan Alqur'ani diya sun tayi sun ce a tunda su kwata kwata ba su yarda da hadisi ba, amma akwai hadisai ingantattu wanda ba su saba ma Qur'ani, wanda akwai ayoyi na Qur'ani masu defender su. To wa'ansu daga cikin ayan Alqur'ani su dan su ce kwata kwata hadisi duka bai inganta ba, in sun ce wani hadisi ya inganta a ce a kenan kuna bin hadisi. To shine su kuma sai suka rasa yadda za su yi kwata kwata, sai suka ce ba wani hadisin da ya inganta. Amma da yawa daga cikin 'yan Alqur'aniyun sun san akwai hadisai wanda daga sun ji magana sun san daga manzon Allah ne, sai su ce a ba su yi ba imani da ita tunda akwai ta a cikin Qur'ani. Eh, sai su ce a su Qur'ani suke bi, tunda dai wannan hadisin dai ba za su bi shi ba, amma hadisin ai in dai bai saba ma ba Qur'ani, ai hadisin ya inganta kenan. To amma su sun share hadisi, sun ce saboda suna gudun tunda ai abu ne kowa iya so ne a ce nashi yahi, nashi yahi. Duka firka ne, su ma sun yi wata firka ce can daban. To amma wannan amana da zumunta, wannan mutum in ya zo nan wanda yake cin amana, to wannan hatsarin shi shine wajen ƙetare siraɗi. To kun gani, Allah ya ce dole sai mutum ya bi ta ga jahannama zai shiga aljanna. Shine Allah ce, Allah subhanahu ta'ala ke cewa in minkum illa wariduha, babu ɗaya daga cikin ku sai ya bi ta ga jahannama, sai ya ga jahannama, sai ya zo ya ganta ƙuru da muzu. Wa in minkum illa wariduha, shine Allah ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Sannan Ubangiji sai ya yanke al'amari, sai ya zartar da al'amari, wanda za su shiga wuta su shiga, wanda za su ci aljanna su yi. Kenan daga nan sun makana ala rabbika hatman maqdiya, sai Allah shine quziyal amr kenan. Allah zai yanke al'amari, wanda za su shiga wuta su shiga, wanda za su yi aljanna su shiga aljanna. Kenan daga nan wajen siradi, daga nan za a rabu, ko ba haka ba? Daga nan za a rabu, wa'ansu rabuwa ta hal abadan abada, wa'ansu in suka shiga jahannama ba za su huto ba, shine khalidina fiha abada. Akwai wanda kuma aka ce za a sa su wuta, ba a ce ba khalidina fiha, amma akwai waɗanda za su shiga khalidina fiha abada.
Za su shiga jahannama hal abadan abada, ba za su huto ba. To anan ne Allah ce kana ala rabbika hatiman maqadiya, sannan Ubangiji zai zartar da al'amari maqadiyan, abin zartarwa. Shine inda Allah ke cewa inna nahnu narisul arda wa man alaiha summa ilaina yurja'un. Allah shine wanda yake da ƙasa, wanda yake gade ƙasa, kuma kowa zuwa gare shi zai wannan. Ranar da Allah zai zartar da al'amarin shi, zai zartar da al'amarin shi, ba wanda ya isa kuma, ko akwai shi ta. Don haka wannan shine. To anan kaga amfani na takawa, jin tsoron Allah, kare dokokin Allah, tsaya a bisa kan tafarkin da manzon Allah ya barka a saman shi. Ba a riƙa ka maka ba bisa kan tafarkin sunna, bisa kan tafarkin sunna, bisa kan tafarkin dariƙa, bisa kan tafarkin Shehu Ahmad Tijani, bisa kan tafarki na gashi da suna Abdulkadir Jelani. Wa maka zancen wani? Babu wani abu bisa kan tafarkin manzon Allah. In an ce kuma tafarkin manzon Allah, duka iya cikin Qur'ani. Ka ce sunnan manzon Allah, sunnan manzon Allah ita ce sallah, azumi, duk waɗansu abubuwa, ba ababe da aka na slogan ba na ƙasashen Larabawa da littattafan Laraba suke cewa wannan shine wannan manhajin sunna, waye sunna, waye sunna. Wannan duk hayaniya ce. Ku sha hawa makan lahiya. Abin ya yi ƙarfin wannan. Ga Allah iya magana anan. Babu wani wanda aka kama maka wani zancen wani wanda suka bi sunnan manzon Allah, ko wai ga wai sunna da ake cewa ce sunnan manzon Allah, wanda suke musulmi, wanda suka yi takawa, wanda suka yi takawa, masu takawa a kowace firka akwai ta, masu tsoron Allah suna nan, waɗanda ba Ahlus sunna bane, ba su bin wani firka ta wani Ahlus sunnati wal jama'a, ba su bin wani Abdul Qadir al-Jilani, ba su bin wani gashi da suna Ahmad Tijani, ba su bin waye, ba su bin waye, amma masu takawa ne, masu tsoron Allah ne, su za a masu shiga, musulmi ne su, musulmi masu takawa, masu tsoron Allah. Takawa a kowace firka akwai masu takawa, waɗannan su ne Allah zai tsama ya sa aljanna. Wanda suka tsaya suka yi ta hayaniya da sunan wannan za ta cece su, Shehu Ahmad Tijani zai kai su aljanna, sai su tsaya su bar manzon Allah su bi Shehu Ahmad Tijani. Wanda suke tsammani sun bota firka ce, suna tsammani a wancan Abdulkadir Jelani shine za a je in aka je kiyama, shine wanda hal a kiyama ya je ya rikici, kamar wani malami na Kadiriya da ya ce ya amso rayuka, yayi waye, yayi waye. Waɗannan duk tatsuniyoyi da ake koya ma mutane, ko a ce a aka tai gobe Tijani wannan, waɗannan gashi da suna wanda suke wa ake cewa masu ceton mutane da waye kaza kaza, duk wannan tatsuniyoyi ne, billahi lazi tatsuniyoyi ne. Ko wanda suke a Ahlus sunnati wal jama'a, wanda su ne manzon Allah in an zo wajen shan ruwan alkausar za a ce a ku zo, wannan ku namu ne, wancan yan bid'a ne, ba za duk ƙarya ce wannan, da hadisai da ifai ne, duk da ifai ne. Ma nazzalallahu biha min sultan. Taw Allah ka samu dace. Sai an yi karatu, a koma karatu, ku sha ma kanku lahiya da wani faɗa na aqida, ku koma karatu. Ga Qur'ani ana janyo muku ita, ana fassara muku ita, kuma wallahi masu hankali suna ganewa. Babu wani zancen wani shubha a cikin abin da nake gaya muku. Tsantsan ita ce sunna ta manzon Allah, tsantsan sunna gata ana fassara muku. Ba wani balarabe da wani littafi na balarabe da nake tasirantuwa da shi, kawai saboda na yi bincike, na yi karatu bakin gwalgwado, kuma abin da na faɗi ƙwalluwa mai basira za ta gane shi. Kawai sai mahaukaciyar ƙwalluwa wadda take da aƙidar ta can. Taw sai Allah sai ya ce summa, Allah ya ce ai ya ce zai kai su ko ya ce summa nunajjil ladzina taqaw wa nazara zalimin fi hajisiya. Me zai faru daga ƙarshe? Summa nunajjil ladzina taqaw, za mu tsamar da wanda suka yi attaqawa, suka ji tsoron Allah, suka kare dokokin mu, suka yi sallah, suka yi azumi, ba manahukai ba, ba azzalumai ba, ba masu girman kai ba. Masu girman kai in aka huto daga kabari ya za a yi? Za a yi tabalo da su, za su koma kankana kamar kwari. Ba na muku ba e tafi verla demar dernier, wani katan tam ne da ni, wani katan maudu'i ne da ni hede wajen wata 4 anan ana ba da ilimi, ko ba haka ba? Wanda suka jima ahalar Riyadus Salihin ba sun sani ba. Tamikin nan e tafi verla demar dernier, a danga zuwa kiyama, tun daga aihuwa har aka zo a hakamul jana'iz, ba abin da ban yi ba. Ladabi yanda za ka yi a gurin kabari in an je abin ne mutum, in an sa mutum kabari, abubuwan da suke faruwa, azabar kabarin ina ne ake yin ta, duka na yi bayani. Radda Allah ya bada dama zan hutu, yau ma dan dama ce na samu, na ga muku a cikin bulaguro nake, amma na dan samu dan hutu da dan dama, nace to bari in hutu a dan rarrage. Shi yasa yau kuka gani ban samu dama ba na tura wancan abin ne hilin Afirka mu farka da wurgi, sakamakon ina balaguro, ina Washington DC. To babu damuwa, amma tunda na dan samu na huta jiya da kyau, na barci, dan haka kenan ina dan jin karkashi. Dan haka yau an yi karatu sosai, an yi a ahalar Riyadus Salihin, an yi a Hausar mu TV kenan kun gani.
Alhamdulillahi, Allah ya ƙara ba mu ƙoshin lahiya, Allah ya ganar da mu addinin Allah sai très simple, babu wahala addini. Sai dai mu a yanzu ana amfani da addini a matsayi na siyasa, kuma duka shine yanzu yake kai ƙasashen mu Afirka yanzu da wannan phenomenon kin da muke gani. Yanzu ake sa musu Laraba don su yi kalifa ko su yi wani emira don su sace zinariyar ƙasashen mu na Sahel. Najeriya a zo a tarwatsa su, a maida musu yanda ake so a yi na Biafra. Ƙasashen arewa, ƙasar arewacin Najeriya a tarwatsa shi da yawa, a turo su su yi hijira su taho Nijar. Wallahi ku tashi da kanku, na rantsi da Allah. A lokacin da kuka tsaya kuna nan kuna faɗan kuna aƙida, radda aka zo aka yi daram, zancen sunna, zancen shi'a, zancen ɗariƙa Tijaniya ya ƙare muku. Ina za ku je ku samu ku je ku yi da'awata wani wa'azin ƙasa, wa'azin waye? Laraba suna nan suna muku tarko ne. To yau waɗannan aƙidin ne suke bauta ma na Larabawa. Jami'o'insu da suka gina, sun gina shi saboda su ne, ba dan saboda ku baƙaƙe ba ne. Yau kisan da ake yi a cikin Sahel, dan mi Saudi Arabia ba su zo ba suka kawo muku agaji? Dan mi Saudi Arabia ba su zo ba suka ce muku wannan Boko Haram da ake ba daidai ba ne? Ai dan sun san aƙida ce wanda suka kirkiro dan ta musu amfani. Kun taba gani? Ku tsaya ku yi nazari, dan Allah dan Annabi ku yi nazari. Saudi Arabia ta taba damuwa da kisa da ake yi a cikin Sahel? A matsayin ita babbar ƙasa ta musulmi wadda ta yi kowace ƙasar musulmi arziki, suwa suke ba kuɗi? Trump suke ba kuɗi. Ƴan Qatar suwa suke ba? Har jirgi suka ba Trump. Saboda mi? Saboda suna kashe mu raba. Suna amfani da addini don su tarwatsa ƙasashen musulmi, shi kuma Trump iya ba su makamai da sauransu. Kuna ganiya? Ya za ku gane wannan? Malamin ka zai gane wannan abin? Sai an kashe ku, kuna nan kuna wani faɗa na aƙida waye waye, ku riƙa jeho wa'ansu tsahin da'awa waɗanda su a bisa kanshi aka koya musu a Saudi Arabia. Ba ku ganewa. To Allah ka shirye mu. Amma da yawa suna ganewa. Wallahi rai na iya hori saboda ina ga manyan mutane suna gane abin da nake faɗi. Kuma diya daga cikin malamai ne, wallahi akwai diya malamai ne sun karanci Qur'ani, sun karanci sunna, sun karanci waye, sun gane. Wa'ansu da can gani suke a kai baka son sunna, makiyin sunna ne kai, kaza kaza. Kuma yanzu abin da aka koya a cikin wanda suka yi hutsara a cikin sex kin su ne wanda ake cewa yan salafiyun kin wannan, su ne masu hutsara, gani suke zagi, su zagi kowa daidai ne. Wai shi katan daƙiƙi jahili, wai shi zai huto ce ma wai kai jahili ne. Kana janyo ayoyin Qur'ani, kana janyo hadisan manzon Allah, kana fahimtar da shi inda duniya ta yi. Wani makaho wanda yake daƙiƙi ne, bai san komai ba, za ka ja hutu jahili ne. Ya ji malamin shi ya ce wannan jahilai ne, wannan waye, abin da suka yi hudi. Amma ba za ka ga ba sun maka wani fatawa mai ilimi ko wani abu. Littattafai ne za su ɗauko ma tsahi littattafai shekara 800, 700, ba wani ilimi nasu da za su ƙirƙiro su kawo na ci gaban society mu, sai wannan abin da aka koya musu a jami'a, wai shine ilimi. Ga littafin ilimi na kaza, ka je ka karanta waye, ka je ka su bi san ya aka kirkiro wannan littattafan. Mu muna gaya mu ga hanya, ga inda aka je aka kai su wannan rami na halaka, amma ba su gane ba. Ha to wanda ya je shi a bisa kan shi ya harda, shine ilimi gurin shi, kuma shi ya koya ma shine ilimi. Shi yasa suke cewa a wancan wai masu ilimi ne. Wani irin ilimi ne? Ana na ana kashe ku. Malaman na Najeriya yanzu da suke kwana suna nan, aka yi Boko Haram, aka yi waye, bandit, aka yi menene, suka kawo contribution don su tsaye da wannan abin? Yanzu ga Trump nan iya so kai musu hari. Kwanan nan an tafi coci coci, an yi musu wani wasan kwaikwayo, aka ba wa 'yan ta'adda kuɗi suka je suka kama 'yan coci da sauransu don a ƙara ƙarfafa ma Trump gwiwa ya zo ya mamaye Najeriya. In Trump ya shigo, Amurka ta shigo Najeriya, yanda aka ma Afghanistan haka za a muku, yanda aka ma Syria haka za a muku. Hausawa ku kun shiga uku na can na Najeriya, arewacin Najeriya kun shiga uku. Ku tashi da kanku, malamanku su bar wannan faɗa na wani aƙida, wani wa'azin ƙasa, wa'azin waye, wani abu da ya kamata ku yi a yanzu. Wallahi ku tashi ku yi yaƙi, ku yi jihadi a game da wannan ta'addanci da ya ta'azzara. Ku bar bin 'yan siyasa neman kuɗi da su Tinubu da suke su da hannunsu. Tinubu kuma ya sani turawan waɗannan kwaran shi Tinubu yake ma aiki, kuma Tinubu iya tare da ya san Amurka suna da fayil kin shi da sauransu. Shi ba zai iya ba tashi ya tunkare su. Ku za ku tashi, in ba ku tashi ba sai sun tarwatsa muku Najeriya. Ku zamana nan kuna wani rikicin aƙida, waye batacce, waye shirye, waye dan bid'a, waye dan shirka, waye dan wani waye. Duk in ka hau barin su shine wani malaman za ga suna ta wani abu na ɓata lokaci kawai. An wawantar da al'umma da suna ana amfani a rabu da manzan Allah, wani sancan zancen ana maka wai da awata sunna ko ta sufiya ko ta waye ko ta waye, sai dan Afirka kai co. Allah ka shirye mu. Dan haka wannan shine abin da zai faru. Allah ce summa nunajjil ladzina taqaw, sannan za mu tsamar da waɗanda suka yi attaqawa, suka tsoraci dokokinmu, suka tsare dokokinmu, suka tsaye da sallah, suka yi azumi, suka yi. Allah ya gaya ma ga abin da ke sa aljanna. Duka ba wani littafi da zai kawo maka gwada ma ga inda za ka yi ka shiga aljanna sai Qur'ani. Me yasa koya maka yanzu na sunna ta manzon Allah wanda baka sani ba? Aka zo aka tarwatsa mu al'umma. Shekaru 50 da suka wuce babu wannan musiba a cikin al'ummar mu.
Babu zancen gaba, babu zancen wancan bai shiga gidan wancan, wancan iya gaba da wancan, wancan iya hushi da wancan, wancan iya kaza, saboda kawai wannan raɗaɗin gaba shine aka sa aka yi cultivate a cikin zuciyarmu. Musulmi baya da hali mai kyau, musulmi il n'a pas le bon comportement, musulmi sai girman kai, sai manahuci, sai kawai a shirka ne, da sunan wannan shirka ne baka magana da wani, da sunan wannan dan bid'a ne baka tahiya da shi. An raba su, malaman kuma sai su je su ga mutane. Malami yau zo miki da awa a saman wannan, ya ce wannan dan shirka ne, dan bid'a ne, gobe a gansa suna raha a Madina, a Makka, su zo kuma suna zuwa bikin juna, suna kaza. Ku an ce muku kada ka tafi masallacin dan bid'a, kada ka tafi jana'iza ta dan bid'a, kada ka ma dan bid'a addu'a, amma shi ya mishi addu'a. Malaman naku yanzu ba an ga mana hucin su ba iri iri. Malamai nawa na ɗariƙa aka gani gurin mutuwar 'yan izala? Malamai na izala nawa aka gani yanzu gurin jana'iza ta 'yan ɗariƙa? Ai musulmi ne, inda kafirai ne dan me suka tai? Ba sun ce kafirai ba ne, amma akwai wanda suke da gaske, akwai wanda radical kin na kirki, radical kin na kirki ba su ba ne suke kafarta Tahir Bauchi. Radical kin na kirki daga cikin 'yan ɗariƙa ba su ba ne suke kafarta Ja'far da Albani. To kun ga wannan irin wawancin da aka sa al'ummar musulmi, wai al'ummar ke da Qur'ani ta faɗa cikin wannan wawanci da sakarci. An yi wurgi da Qur'ani. Dama haka manzan Allah kai ƙara a cikin Qur'ani. A wa qala rasul ya rabbi inna qaumi takhazu hadha alqur'anu mahjura. Manzan Allah ya kai ƙara zuwa ga Allah subhanahu wataala, ya rab, ya ubangiji na, inna qaumi, mutane na, takhazu hadha alqur'anu mahjura, sun riƙe wannan alqur'ani abin kauracewa. Yau mun riƙi Qur'ani abin kaurace ko ga Qur'anin a gidanmu, a cikin kwabanmu. Ka je gidan shi iya shuraren bakara, iya shuraren bakara maganin aljannu, amma in ka tambaye shi mai bakara ta kumsa, miye saƙon bakara, bai sani ba. Ka je ka shiga gidan shi, zaka iske labirari kan takarar labirari, Qur'ani iri-iri, da babba da karama, da mai zanen kaza, mai bugun Egypt, mai bugun Saudi Arabia, mai bugun waye, da akwai ta. Amma ka tambaye shi, amma iya cikin wannan abin kuma duhu. Ana wawantar da al'umma. Ga Qur'anin sun yi wurgi da ita, ka za ka musu wata matsala ta Qur'ani ba su santa ba. Kaga mutum maharracin Qur'ani ne, ya harrace, amma bai gane ta. Kuma ƙira'a in ka kawo shi zai je hal kamfani ake yi da su, ana kewaye da su, 'yan siyasa suna kewaye da su, Allahumma kaza, Allahumma kaza, ko ya karanta Qur'anin amma bai san biya zai amfani da Qur'ani ya sauya al'ummar shi. To mu kuma Qur'ani ce muke amfani da ita sai mu sauya al'umma. Qur'ani duk wata solution da ka sani na duniya akwai ta. Geopolitics akwai ta a Qur'ani, geostrategy akwai ta a Alqur'ani, economy akwai ta Alqur'ani, justice akwai ta Qur'ani. In ka ɗauka zamantakewa na aure akwai ta Alqur'ani. In ka ɗauka alakan mutum da mutum duka akwai ta, da kafiri da musulmi da waye duk akwai ta Qur'ani. Yanda za a gina society politic, in ka ɗauki Qur'ani akwai ta. Amma mutane sun sani, sai aka bar su kawai da da'awa da aƙida. Larabawa suke ci gaba da amfani da su. Me yasa Larabawa musu kirkira harsashe? Sai dai su zo su mamaye ku, saboda aƙida ce suka mamaye ku da ita don su ci gaba, ku ci gaba da bauta musu. Iran sai suke ɗaukan Qur'ani, waɗannan 'yan Shi'a su kuma su ne suke karanta Qur'ani, sai su riƙa kwankwasa daga ciki, suke ɗauko formule yanda za su je su yi drone, su je su yi harsasai, su yi kaza. Laraba za su iya muku wannan? Sai suka bar ku su ku je ku yi ta aƙida kuna ta faɗa, su kuma kuna ganin kimar su, suna zawa yanzu su ci gaba da sace muku, kuma su ci gaba da étendre kin influence kin su dan nos région. Shine tunda Ibn Abdul Wahhab da Ibn Saud suka yi wannan wahabiya kin, to shine suke so su yi waɗannan da dirafan nan da suke ɗagawa baki da kuka gani. Me yasa suke ɗaga shi? Yanzu in na shigo shi dogon time ne zabi, zan kawo muku shi lokacin da na samu dama, lokaci na ya tafi. Wannan dirafan baki da suke ɗaga, zan kawo muku me yasa suke yin shi. Wannan da kuka gani 'yan ta'adda suna ɗaga shi, akwai daga inda ya fito. To wani malami zai kawo muku irin wannan abubuwa? Ina za ku gane wannan abin in ba dogon karatu ba? Kai sai wata akwai irin jami'a yanzu irin wannan da za ka gane wannan karatun da nake yi. To Allah ka sa mu dace. To don haka Allah ya raba gardama, ya gaya mu babu wata firka da aka ce ga ta za ta shiga aljanna ita kadai. Duka waɗannan ya ce wanda kuka rabu, ha, allazina farraqu dinahum wa kanu shay'an lasta minhum fi shay'in wa amruhu ila, inna ma amruhu ila Allah. Ha, Allah ya ce duk waɗanda suka je suka raba addinin su, ko ba haka ba? Innal ladzina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay'in inna ma amruhum ila Allah, ko ba haka ba? Sai Allah ce mi? Summa yunabbi'uhum bima kuntum, gashi da suna, summa yunabbi'uhum bima, gashi da suna. Allah ce su dai wa'annan, summa yunabbi'uhum bima kanu yaf'aluna. Ina daidai? Summa yunabbi'uhum bima kanu yaf'aluna, sannan za mu ba su labari bima kanu yaf'aluna, a game da abin da suka aikata a nan duniya. A nan duniya kun je kun kafarta wani, ya kafarta wani, wani ya sa wani wuta, wani ya bid'anta wani, wani. Allah ya gaya muku ga abin da zai faru, ko ba haka ba? Shine Allah ce innal ladzina farraqu dinahum wa kanu shay'an lasta minhum fi shay'in.
Ba su bisa kan komi. Inna ma amruhum ila Allah summa yunabbi'uhum bima kanu yaf'aluna. Za mu ba su labari bima kanu yaf'aluna. Ko ba haka ba? Ina gani in na yi daidai, wannan aya tana cikin, ina ga, Suratul An'ami. Dan haka wannan abin da zai faru gobe kiyama, Allah zai ba ku labari. Summa yunabbi'uhum bima kanu yaf'aluna, abin da kuka je kuka aikata na raba kan al'umma, na farraka al'umma, na farraka kanku, farraka addinin musulunci kashi kashi kashi. Za ku je duka ku jeri gaban Ubangiji subhanahu wata'ala, tun daga wanda suka kirkiro bid'o'in wannan na kaza kaza kaza, firka firka, duk sai kun amsa. Wanda suke ra'asul jarima ne a cikin wannan ra'asul jarima, wanda suka fara kirkiro wannan jarima a cikin al'umma Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, za ku amsa tambayar ku gaban Allah. Ku tsaya a matsayin ku na musulmi, alwasadiyya da Allah ce, Qur'ani ce ta hudi ma. In ka je gobe kiyama ka ce Allah kai ka ce in tsaya alwasadiyya, Allah baka ce ba in tsaya izala, baka ce ba in tsaya shi'a, baka ce ba in tsaya dariqa, baka ce ba in tsaya wani salafiyun, salafus salih. Su ai salafus salih daga su ne kenan, shikenan. An ce muku a le trois génération wai hadisin da'ifi ne. Duk wani malamin da ka ji a karanta ma in an shekara nawa, Qur'ani ta kare ta wannan. Ko ka ɗauki Qur'ani ko ka ɗauki wancan kin, ya zama zancen ka. Ku ka sani, mu mun sabke namu gaban Allah. Wallahi zan amsa wannan tambaya. Na sabke. Allah ya ce wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata litakuna shuhada'a 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Allah ya ce mu wa kazalika, saboda haka dan kar ku je ku rabu, Allah ya faɗi muku wannan. Amma mutane sun kiya, suna gani muna zafafawa, suna gani mu makiya yan ɗariƙa ne, mu makiya yan salafiyun ne, izaliyun, wahabiyun, shi'iyun, waye kaza kaza. Ba ruwana, duk firka ka je kai abinka. Ku je ku yi ta gaba, ku yi gaba da ni, ku zage ni, duk abin da za ka je ka yi, kai kuncinka. Mu muna roƙon Allah ya sa ka gane ga abin da Allah ya umarce ka kai, ka ƙi, za ka je ka amsa tambayar ka. Duk wanda za ci zarafin bayan Allah, hushin Allah ne zai tabbata a gare ku. Duk wanda za ta je kai ta gaba, kai ta bakin cikin ka, kai ta hassar da ka, kai ta duk abin da za ka faɗa, ba malami ba ne, waye kaza kaza, dokuta ya ce, professor ya ce, waye ya ce, wani a jami'ar kaza, ka je kai ta yi. Billahi lazi wannan baka ba hankali shine zai sha maka irin hushin mara zaka je a jehwa ka, ai wurgi da kai, wurgin mage a cikin jahannama, saboda zaka ci zarafin bayin Allah. Ba mu cin zarafin kowa, kuma ban mu tilasta kowa ya ba abin da muke hodi. Wanda mu abin da muke hodi musu, Qur'ani ce muke gaya musu, maganar Allah ce, maganar manzon Allah ce. Hadisan da ba su saba ma ba Qur'ani suka bi, sun bi Allah, sun bi manzon Allah, ba malam Faffa ba suka bi. Malam Faffa gaban Allah shi ya sabke. Gobe zan amsa tambaya gaban Allah, Allah sai ya kawo ni. Ka yi fatawa ka ce kaza kaza, wallahi Allah zan amsa. Me yasa? Ga tana a cikin Qur'ani. Saboda Qur'ani za a maka hisabi gobe kiyama, ba da wani littafi ba. Duk wani littafi daga kiyama ta tsaya ba, Allah babu ruwan shi da wani littafin ka. Allah ya san wani Ibn Taymiyyah, ya san wani Ibn Jawzi, wani waye waye kaza, Allah babu ruwan shi. Annabi Muhammad me aka turo shi da shi? Qur'ani. Qur'ani nan za a zo da ita, za a maka hisabi. Wa tara kullu ummatin Jafiya, kullu ummatin tud'a ila kitabiha. Kowace al'umma tud'a ila kitabiha, za a kira ta zuwa ga littafinta. Wa tara kullu ummatin Jafiya, kullu ummatin tud'a ila kitabiha, ba ila kutubuha ba. Dan haka ku gane, Allah ka sa mu dace. Zan dakata daga nan. Abinda ne daidai game da katar ne daga Allah, abin da ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓan harshe da shedan. Allah ka karɓi abin da muka yi, Allah ka shirye mu ila siratul mustaqima, Allah ka raba mu da bata duk inda yake, Allah ka raba mu, ka raba al'ummar mu da wannan wawanci da aka sa su da jahilci da aka sa su na kisan junansu. Waɗanda suka shiga wannan ta'addanci, Allah ka huddo su. Waɗanda aka ba su wannan guragun fatawoyi na cewa an ba su hadisai na su je su kashe juna da sunan jihadi, Allah ka shirye su, ka maido su ga hanya. Duk wanda ya je mutu a bisa kan wani Boko Haram, bisa kan ISWAP, na rantse da Qur'ani, Qur'anin wannan da na karanta muku a yanzu, na rantse da Allah in ka mutu a nan dan wuta ne kai, wuta zaka. Ba Saudi Arabia ba ka je kai karatu ko wani malamin Saudi Arabia baka fatawa bin waye bin waye baka, na rantse da Allah in ka mutu a wannan wuta zaka. Saboda Allah ya faɗi a cikin Qur'ani, ya faɗi wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa adda lahum azaban azima. Allah ya faɗa, ba ni ba na faɗa. Kashe ka mutu. An ce maka a shine umirtu an uqatila nas ko da'ifin hadisi. An ce maka wai a Qur'ani wai kai ka an maka ta'awilin cewa wai wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Yaya ne za ka yi amfani da ita? Kai je ka kashe wani wai sunan wai aka kashe, ka kashe kafiri, ka kashe wai. Na rantsi da Allah in ka mutu wuta zaka. Ka je kai wannan ba jihadi ba ne kuke yi.
Wannan kafirci ne kuke yi. Kuma kan wani yarda, musamman mu a Nijar, yarda a sa shi cikin wannan halaka, rami na halaka, a baku muguwar fatawa ko a kawo muku abu na kabilanci, a ɗauke ku a gama Bahaushe da Bahullace ko da Babarbare ko da Batube ko da waye, a zo a ja ku wa'ansu arna daga cikin Nasaru, daga cikin Laraba, su ja ku sa ku. 'Yan Nijar, ina kiran ku, Nijar babu shi, kuma a Nijar ba zai faru ba. Yaƙi da nake yi, ina ma yaƙin Afirka ne, da Najeriya da Nijar da duka waɗannan ƙasashen namu. Ku gane wannan fatawoyi da ake baku mugayen fatawoyi ne. Malamai shine kalubalen malamanmu na Afirka, amma ina suke malaman na Afirka da suka gane wannan yanda ake amfani da addini a matsayin arme géopolitique? Malamai nawa suka gane? To wannan shine abin da ke bani tsoro. To Allah ka sa mu dace. Dan haka zan dakata daga nan. Abin da ne daidai game da katar ne daga Allah, abin da ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓan harshe da shedan. Ko cikin ayoyin da na janyo ko cikin hadisan da na janyo za a iya samun kuskure, tunda ni ba ni mayan maharcin Qur'ani ba ne, ba wani larabcin na ba wani haka ba ne. Kun gani na gaya muku ne, amma dai in na fassara ba ana fahimta ba, kamar yadda marigayi Abubakar Gumi hudi aka ce baya da mantuki, baya da balaga, bai iya larabci ba da kyau, ce in na fassara ba ana ganewa ba. Na iya fassara ko ban iya ba? Abin da na faɗi haka ne, ayar da na janyo ba daidai bace, amma fassarar ta daidai ce, shikenan ai magana ta ƙare. Kaje duk kai zancen ka na wani luga, na wani mantuki, na wani waye waye wanda aka wawantar da ku a saman shi, wai shine ilimi. Wannan zaka je ka shiga aljanna ne da wani mantuki, da wani waye balaga, da wani larabci, da wani larabci ake shiga aljanna da shi? Aiki ake shiga aljanna da shi. Allah ka sa mu dace. Dan haka Allah ya taimake mu, Allah shirye mu, Allah ya kare ƙasashen mu daga wannan ƙalubale da ke gaban mu, wannan musiba ta wannan gashi da suna gashi, wannan bauta ta aƙida, na faɗa na aƙida. Allah ka mu ƙarshen shi a cikin ƙasashen mu. Niger, Allah ka raba mu da wannan musiba ta aƙida, faɗa na aƙida, wani izala, ɗariƙa, wani wannan kafiri ne, wannan ɗan bid'a ne, wannan ɗan shirka ne, Kirista kaza ne, kafiri ne, arne ne, arna waye. Niger Allah raba mu da shi. Kuma duk malamin da ya sake ya kama wannan abin a Niger, ya san zai fuskanci wannan ga hushin hukuma. Ko san da wannan. Ba wani malami da za mu yarda a Niger ya hau mambari iya kafirta wani, iya bid'anta wani wanda yake so ya wannan. Najeriya ce a buɗe take kawai, babu ma'ikanta, babu komi, an maida ta kamar jibji, kowa sai ya je abin da yake so. Amma ba waɗansu malamai yanzu na Najeriya da za su riƙa shigo mu Niger da sunan wani da'awar ƙasa, da'awar waye, su riƙa mu wannan. Ko daga Nigeria ka zo, in ka fara kama wannan abubuwa, to za a hana ka shigowa Niger. Ku gani, kwata kwata za a hana ku shigowa Niger. Ka zo in kana so ka je kai ta matanka, da wani mata wani wahala gare ta, zo ka yi, ko ka zo ka yi barkwancin ka, ka ba da dariya, cali calincin ka, ka huta, ka samu kuɗin ka, ka tafi. Amma duk wanda zai fara kama wani abu, mu muna bibiya, ba za mu yarda ba. Eh, ka ce ma wani kafiri saboda shi dan ɗariƙa ne, ka ce kafiri ne, ka ce wuta za shi, ko ka yi zage-zage, to ka fuskanci fushi na hukuma. Ko ka zo ka ce Kirista kafiri ne, waye waye, kaza kaza, baka da aya ta Qur'ani, za ka fuskanci hucin hukuma. Eh, wannan duk ababe wannan insha Allah ba za mu yarda ba a Niger. Wanda suke so su yi su tafi Najeriya, can a buɗe take, ba kowa, jungle ce Najeriya. Eh, anarchy ce ake a can, kowa je. Shi yasa ga Boko Haram ta yi yawa, ISWAP ta yi yawa Niger. Muna riƙe hanyoyin da ba za su kama wannan matsalar ne insha Allah. Mu tuni mun san ina ne matsalar Najeriya, amma bisu jin maganar mu saboda suna ga mu ba 'yan Najeriya ba ne. Kuje, Allah shirye mu, Allah sa mu dace. Dan haka zan dakata daga nan. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. Allah muna neman tsari daga gare ka daga fitina ta bayyane ko ta ɓoye. Wannan fitintunu da muke gani, Allah kare mu da su. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Limami ne a masallaci, wani daga cikin mamunsa mai ƙoƙari kullum a sahun gaba, sai ya ce wa liman, da Allah liman, ina so ka zo ka yi mun sulhu da iyalina, mun samu matsala. Abun ya faru. Liman ya ce to shikenan. Suka je har cikin ɗakin matar, aka kawo liman shayi, liman ya sha shayi, matar ta zo, ya zauna da su, ya ja musu aya, ya musu nasiha, ya musu wa'azi. Bayan ya gama musu wa'azi, matar ta gode, ta dawo, aka mai da sulhu. Daga nan liman ya fita ya tafi. Amma liman sai lura da wani abu, mutumin nan tun daga ranar bai ƙara ganin shi a masallaci a sahun gaba ba. Ya tambaya, mutumin baya gari na? Aka ce yana gari. To lafiya ba na ganin shi a masallaci? Aka ce eh, to wani lokaci yakan zo ya sallah a waje. Ya ce da Allah in ya zo zai sallah a waje ku gaya mu. Ran aka ce liman, mutumin nan ya zo ya sallah a waje shi, ko dakatar da shi. Sai aka dakatar da shi.
Ya ce kai aka yi bana ganin ka a masallaci? Ya ce to liman ba ta gode ba, me zai kawo ni masallacin ka? Ce ban gane me zai kawo ka masallaci ba. Ya ce to ai liman a dai baka za cikin gashin ta. Ya ce wani abu na maka? Ya ce a baka san ma abin da kai ba. Liman ya matsa masa lamba sai ya ji laifin mai. Sai ce a ran da ka shigo ka mana sulhu da matata, da za ka tafi mai kai? Liman ya ce wallahi ban san mene ba. Da ya matsa ya matsa ya matsa ya ce haba liman, tun da dai mun dogara mun bar wa Allah, mun je can ai hisabi, to a bar magana haka ai hisabin alayar.
Tashin hankali.
Hankalin liman ya tashi. Da liman ya matsa ce to tun da ka matsa dai magana nan bari a yi ta. Ran da ka zo muka yi magana da kai akwai kuɗi na da na aje. Ana gafarta malam, na yarda da kai har na baka ka shigo cikin ɗakin matata, da za ka yi gaba kuma sai ka gaba da su. Liman ya ce na tafi da kuɗin ka? Ya ce ƙwarai. Ya ce na tafi da kuɗin ka baka ce? Ya ce ƙwarai. Ba wanda ya shigo ɗakin sai kai, kuma da ka tafi muka nemi kuɗin muka rasa. Liman ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce mu je gidan, na ibi ku zo ku raka mu. Yanzu aka kama hanya sai ina? Sai gidan. Ya ce mu shiga cikin ɗakin. Ya ce ba a nan ɗakin bai ce. Ya ce kuɗin ga inda ka aje su nan. Ya ce ya ƙwarai nan na aje, ashe ma ka san abin da ya faru. Sai liman ya ce ka tuna a ranar an yi hadari, iska tana ɗago labule tana shigowa cikin ɗakin? Ya ce ya ƙwarai da gaske an yi haka. Ya ce to sai na ga iska tana ɗaga kuɗin, kar kuɗin ka su ɓata, sai na tattara su. Wancan ƙur'anin da ke kan kabur sai na buɗe ƙur'anin sai na saka maka a ciki. Ana faɗa haka mutumin sai ya zumbure ɗauko ƙur'ani, ana buɗewa sai ga kuɗi cikin ƙur'ani. Da aka wayo sai aka liman yana kuka, yana zubar da hawaye. Sai ce to liman ka dai haƙuri, in kai kuka ba za a yi mamaki ba, dan abin da mun tuhume ka da abin da ba laifinka ba. Ce ba shakka mun ci zarafinka, amma kai haƙuri, kuskuren fahimta ne. Liman ce saurara ka ci, na rantse da ubangijin da ya halicce ni, ba sharar da kuka min na saci kuɗin ku ne yasa ni kuka ba. Shi yasa ka kuka ba, me yasa ka kuka? Yace daga sanda abin ya faru zuwa yau sama da wata 2, kuɗin suna cikin Qur'ani ba ku ga kuɗin ba. Wannan ya nuna yau wata 2 ba ku ɗauko Qur'ani kun karanta a cikin ɗakin nan. Yace in ga musulmi yau sama da wata 2 bai karanta Alƙur'ani mai girma ba, kuma musulmi, in gan shi da ido na, wannan bala'i shi yasa nake kuka, ba sharin da kuka yi min ba, wannan ƙaramin matsala ce, masu da'awa mun saba da wannan. Amma ga musulmi sama da wata 2 bai buɗe Qur'ani ya karanta ba. Yanzu a taron mu nan akwai wanda ya yi shekara bai ɗauko Qur'ani ya buɗe ya karanta. Sai ya shiga bala'i komai ya cuce. Sai zai to aka gafarta malam fa abin sai kun taya mu da addu'a. Duk inda na taba a kulle. Allah ya ta kulle ka sai ran da ka buɗe Qur'ani ka karanta. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.